Akwai wani abun da ake ce masu shi ɗan akwai damar da ɗan jarida ke ita na su kwankwasa ƙofar kowane ma'aikata da kowane ofishin gwamnati su nemi bayani. Freedom of press. Ina son ku yi amfani da wannan damar, duk kafar yaɗa labarai da ke aiki a majalisar dokoki ta nemi wanga bayani. Saboda ni a matsayina na darakta ba zan kai kaina gidan rediyo ko gidan talabijin ko wata kafar midiya in ce ga abin da aka yi. Wakilanku da kuka tura mafi yawa ba zan ce ba aiki suke yi ba. A abin da suka ɗauka me aka yi yau, su ɗauki rahoto su tura shi kenan. Wanda kuma ya wuce. In an tura ka majalisar dokoki, ya kamata a ce aikin gaba ɗaya na majalisa, duk abin da ya kamata al'umma su sani shi ka je yi. To sai ya zama mafi yawa an yi zama yau an ce a yi hanya daga Caye zuwa ‘Yan Kuzo kilomita 30, majalisa ta ce gwamnati ta yi, shi kenan. Shi in ya haɗu wannan ya gama aikin shi. Wannan kuma ba shi kaɗai ba ne. So su kansu ‘yan jarida da ke aiki majalisa suna buƙatar a wayar masu da kan menene aikin gidan. Sannan babu wata kafar yaɗa labarai jihar Zamfara da ta nemi majalisar dokoki ta turo wakilinta cikin ma'aikata ya yi bayanin me ake yi house ba wanda bai tafi ba. Ba a ma yi ba. In kuma za a yi, mu shirye muke, za mu hito mu faɗa ma duniya menene majalisar dokoki take. Saboda 'yan majalisunmu abin da suka yi a cikin zauren majalisa wani lokaci ba zai wadatar ba bayanin. Amma idan ma'aikaci ya zanna aka yi mai tambaya, akwai abubuwan da za ka feɗe su tun daga biri har wutsiya domin al'umma su sani. Musamman abin da ya shafi dokokinmu da aka yi a jihar Zamfara. Mu a madadin clerk ɗina, shugaban ma'aikata na majalisa, ni ina ba ku wannan tabbacin duk gidan jarida da ko wata kafar midiya da take neman bayanin aikin majalisa, to shirye muke a sa lokaci, kowane lokaci ne za mu zo kuma za mu bayyana ma al'ummar jihar Zamfara, kuma mu shirye muke a yi mana tambaya duk abin da muka sani cikin aikin mu yake. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙari mu ba da bayani ko mu ba da ansa yadda ya kamata.
Abin da nake magana a kai, a matakin ƙasa za ku ga irin misali na ji akwai program from the National Assembly wanda kila duk mako ake yi, akwai wasu program wanda daily ma ake yi. To ya kamata a ce akwai irin waɗannan a matakin kafafen yaɗa labarai da dokoki. Ka gane? Shi wakili na kafa yaɗa labarai in ya je ya ɗauko report ne zai yi na minti 2 zuwa minti 3 wanda bai isa ya wayar da kan jama'a game da hakikanin abin da aka yi. Amma idan akwai program na awa guda ko rabin awa wanda ko da duk sati yake zuwa, wanda kuma yana buƙatar haɗin gwiwa tsakanin ku da kafa yaɗa labarai, kila sai kun ba da wani abu na kuɗi sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi abu. Abin da kawai.
Na gane abin da aka yi, abin da an matsala, akwai shirin majalisar dokoki da ayyukan. Duk wanda ɗan jarida Zamfara ya san akwai wannan, ana yin shi Zamfara rediyo kuma ana yin shi FM. Abu guda ne, mafi yawa akwai abin da ya shafi ku ɗan jarida, kuma wata matsala ce da bai kamata mu faɗe ta nan. Saboda kowa ya sani lokacin Nasiru Biya Biki na aiki ana wannan program. Cikin ku ɗan jarida saboda harkar siyasa suka bi aka cire shi aka sa ɗan gidan rediyo wanda ba kuma ma'aikacin house ba ne. Shi ya fara sakatare da House of Assembly yanzu. Wa ya kamata ya wannan? Ba aikin shi ba ne. So ba aiki wannan ba son mu tafi nesa. So issue ɗin equity da ake daidaito da kai magana yana da kyau. Lokacin da muna dokar violence against persons, mun zauna da malamai da majalisar malamai ta jihar Zamfara. Mun yi zama da su, sun ba mu wakili malamai 15. Dokar nan sai da muka yi kwana 9 muna aiki kanta da 'yan majalisa da malamai. Akwai mizanin da muke kaiwa da mu da 'yan majalisa ma'aikata, sai mun yadda mun ba malamai awa 2. Sun zanna sun tattauna sun buga wuta kan wani matsala kafin mu dawo su faɗa mana abin da suka kai ƙarshe, sannan mu sa cikin doka. Abin da muka cire cikin gender policy da babu gaba ɗaya equality, gaba ɗaya mun cire shi don musulunci bai san wannan. Amma mun kawo equity, abin da equity adalci. So don haka duk dokokin da muka yi jihar Zamfara gaba ɗaya babu inda equality. Child protection law, ma'aikatan mata shaida ne, mun zanna Kano da majalisar malamai da mai martaba sarkin Hila na huɗu. An kai mizanin da wani lokaci sai an tashi ba ko sai an jima. Mai martaba ke dawo da kowa a zanna sannan a fahimci juna, sai da muka yi kwana 12 sannan muka fassara wane ne yaro. Saboda dokar child protection ta ce sai an fassara wane ne yaro, who is a child. Kafin malamai su yarda sai da muka yi kwana 12 ba mu fassara layi guda ba.
Saboda matsalar aure ce, in ka ce yaro wanda ya kai shekara 18, Musulunci ya yarda auren da mace shekara 9. So don haka kalmar nan ta daidaito babu ta cikin dokokin jihar Zamfara gaba ɗaya babu ta. Amma abinda muka ce equity, equity kuma abinda yake nufi adalci. Akwai abinda mace ke buƙata a bata, akwai abinda namiji ke buƙata a bashi. Shi ne kawai muka yi magana. Don haka wurin fassara dokokinmu, in an yi amfani da ma'aikatanmu, to za mu ba da gudunmawa wurin fassara ta. Saboda wanga abun yanzu lokacin da Rabi'u Ahmed Sambo ya fara isko ne da shi, da na ga an rubuta mai dokar jinsi, sun ce ai ba doka bace. Because policy is not a law. Shi law yana da hukunci cikin shi, policy kuma tsare-tsare. So wannan policy shi yasa sun ce mai kuce wa shi kundi. Kuma da Famsa ke zo cikin bayanin shi ya tabbatar da haka cewa kundi ne ba doka ba. So don haka haka mu ma wurin fassara dokokinmu, idan mun samu tallafin da za a iya fassara dokokin, musamman wannan ta cin zarafin jinsi, ma'aikatan majalisa muna da ɓangaren fassara na musamman wanda za su iya ba da gudunmuwa wurin sanya kalmomin da za su amfani al'umma wurin fassara irin wannan dokoki. Amma kalmar equality babu da ita ta Zamfara. Babu da dokar da ke ta kare equality duka. Kuma dokokinmu mun yi su a ta Ministry of Justice Adiba, wanda ake nema wurin House a rubuto mana, shirye muka kuma za mu. So don haka bamu da equality, amma akwai equity. Shi kuma equity mun zana da majalisar malamai sun yi ittifaki, sun hidda fatawa, muna da ita rubuce. Muna da evidence da malaman nan, majalisar malamai da ta gwamnati da mai zaman kanta, kowa sai da ya sa. Sun yadda mu yi amfani da kalmar equity cikin dokokinmu domin a samar da adalci ga kowa. Ina fatan na ansa tambayar. So sai matsala a disability, masu buƙata ta musamman. Gaskiya gwamnatin jihar Zamfara ta yi doka. Abinda ake buƙata dokar nan ta fara aiki. Kamar yadda na ce muku, har asusu mun cikin dokar nan, mun je Jigawa mun ga irin shi. Asusu nan mun isko naira miliyan 75 Jigawa. Muka tambaye su ya aka kuka tara kuɗin da suka ce duk ma'aikacin da a jihar Jigawa yana ba da gudunmuwar naira 50. Permanent secretary suna ba da naira 200. Kwamishinoni da masu mukamin siyasa 'yan majalisu suna ba da 1,500. Haka muka isko naira miliyan 75. Disability fund. Wannan mun yi shi. Hukumar ma'aikatan mata da ƙananan hukumomi, ma'aikatar da gwamnati ta sa ta ƙarƙashin ta, har yau ba a yi ma'aikatar nan ba tun 2021. Idan ana son a ji koken mutane masu buƙata ta musamman, a yi ma'aikatar nan, a kai mata ma'aikata su fara aiki domin waɗanga al'umma masu buƙata ta musamman. Duk jihar Zamfara makaranta biyu gare su, guda na nan Gusau, ita ɗaya ka aiki, wancan ta gumi ma gini ne ba kowa cikin. Sannan har yanzu ba mu da data na disabled, mutum nawa ke da buƙata ta musamman jihar Zamfara, babu wannan data. To sai an yi wannan hukumar za ta iya developing data, baseline data, don a gane mutum nawa ne in an zo wurin kasafin kuɗi a yi hidda musu haƙƙinsu cikin kasafin kuɗin jihar. That is that for disability. Issue ɗin siyasa ga mata, babu wata doka da ta hana mace ta shiga primary election. Amma shi ko primary election sai in ka ci kake zama ɗan takara. Ina iya tuna nan zaman da muka yi last na Gender Champions, akwai Hajiya Shafa'atu Lamba Kaura. Ta yi takarar ɗan majalisa da Kaura Namoda. Ta ci primary a jam'iyyarta, ta shigo cikin zaɓe, amma matan Kaura ba su zaɓe ta ba, su zaɓe namiji. So wannan abu ne da ya shahi ku mata, ku yi creating ɗin abin da zai ba da confidence ga hannu maza mu zo mu bi layi mu zaɓe ku kamar yadda aka zaɓi Hajiya Saudatu Sani. Dan na tabbata ba mata kaɗai suka zaɓe ta majalisar tarayya ba, har da maza sun zaɓe ta majalisar tarayya. That means confidence ta yi created cikin minds ɗin al'umman maza bata suka zaɓe ta. Babu wani tsari, babu wani hukunci da gwamnati ta yi na hana mata su shiga siyasa. Nan jihar Zamfara babu shi. Don haka tunanin da ake da shi na an hana mata su shiga siyasa, babu wanda ya hana su. Illa su da kansu su hito da amana su yi a gane za su iya yi. Har maza sai su bi layi su zaɓe su. Amma babu wani process da ya hana mace ta shiga siyasa jihar Zamfara. Duk da muna alfahari da addinin Musulunci, malamanmu ba su taɓa ba da fatawa cewa kada jam'iyyu su tsaye da mata ba. Amma dai ittifaƙin majalisar malamai ta jihar Zamfara sun hidda fatawa guda cewa Musulunci bai yarda mace ta takarar gwamna ba, mace ta takarar ciyaman na gwamna ba, don wannan kujera ta jagoranci ce. Amma babu fatawa da ta hana mace ta hito takarar ɗan majalisa. Nan jihar Zamfara babu. Kuma na so a ce akwai wakilin majalisar malamai a nan zai tabbatar da wannan magana. Kuma suna da ita rubuce, fatawa ce majalisar malamai ta fito. Saboda shi gwamna Ragama ce ta jagoranci. Har da implementation framework an yi an ƙare. Abu guda kawai yake nema ya tafi a majalisar zartarwa ta jiha, Executive Council, wanda yana cikin ayyukan da ma'aikatar mata yanzu haka take ƙoƙari ƙarƙashin jagoranci ita mai girma kwamishina tare da permanent secretary na matsayin little review na document ɗin, saboda an yi wannan document ne lokacin gab da zaɓuɓɓukan da suka wuce. So an yi shi an ƙare, yanzu muna da sabbin shugabanni. Yana da kyau ita kwamishina da za ta kai shi Executive Council ta san me ke ciki, ta san kuma abubuwan da ya kunsa, domin ita za ta gabatar da shi a majalisar zartarwa gaban mai daraja gwamna, wanda idan aka Executive Council ta yi approving ne, to mu ma muna da gender policy na jihar Zamfara. Abinda kawai za mu yi mu fassara shi zuwa harshen mu na Hausa kuma a ci gaba da ɗaukaka shi. So wannan kundi da za mu tattauna kan shi na ƙasa ya fara da muhimmin al'amari wanda ya shahi doka, wato dokokin da za su samar da daidaito tsakanin al'umma, mata, maza, ƙananan yara, mutane masu buƙata ta musamman. To duk da yake zaman da muke yi mafi yawa da 'yan jarida muke yi, yana da kyau mu san wane rawa 'yan jarida za su taka wurin ganin cewa waɗannan tsare-tsare na gwamnati sun samu nasara. Mafi yawa abubuwa da yawa na faruwa a cikin gwamnati waɗanda tsakani da Allah al'umma da yawa ba su san da su. Kuma haƙƙin 'yan jarida ne ba mu yi zanne a garin Gusau kawai ba, a dole mu nemi hanyoyi da al'ummominmu na karkara za su san me yake faruwa. Ma'aikatan mata ta jihar Zamfara tsakani da Allah suna ƙoƙari ƙwarai wurin ganin cewa musamman dokokin da suka shahi samar da adalci ga mata da ƙananan yara da mutane masu buƙata ta musamman a yi amfani da su. Shekaran jiya ma'aikatan mata ta jagoranci wata mata da ta ci zarafin yarinya ƙarama. Ina da yaƙinin al'umma da yawa sun gani a social media, yarinya ya shekara 12 an narka leda ana sa mata a jiki, dan ɗaya uwarta ba ta gida, dan ɗaya matar uban ke riƙonta. Inda ya kasance muku labari, ma'aikatan mata tare da ma'aikatan shari'a an gurfanar da ita gaban shari'a, yanzu haka tana gidan yari nan Gusau tana jiran hukunci. Waɗannan abubuwa ba a fito da su, wanda kuma ya kamata al'umma su sani, musamman dokokin da aka yi. Akwai dokoki guda uku masu muhimmanci da aka yi a jihar Zamfara. Na farko, Famsec ya yi magana ta dokar da ta hana cin zarafi, Violence Against Persons Prohibition Law, akwai ta a jihar Zamfara, amma al'ummar jihar Zamfara da yawa ba su san akwai ta. Muna da doka da ta kare haƙƙin yara, Child Protection Law, tun shekara ta 2021 muna da ita, an yi ta, majalisa ta yi, gwamnati ta sa mata hannu. Muna da doka ta mutane masu buƙata ta musamman, Disability Law. Dokokin nan guda uku suna da ba wani ɗan adam da ba su taɓa ba. Sannan ƙarƙashin ma'aikatan mata suke, amma saboda ƙarancin yekuwa da kuma sanar da al'umma, mutane da yawa ba su san akwai dokokin nan. Don haka ina amfani da wannan dama mu yi roƙi ita Advocacy Nigeria da ta haɗa kai da ma'aikatan mata domin waɗannan dokoki a fassara su da Hausa, kuma a samar da hanyoyin da za a yaɗa su domin al'ummar jihar Zamfara su san akwai su, kuma a kai su kotunan mu domin yin hukunci. Domin duk waɗannan dokokin guda uku kowane suna ƙunshe da hukunce-hukunce waɗanda in aka saba abu kaza ga abin da doka ta ce, in aka saba abu kaza ga hukuncin da ke akwai. Kuma har hukuncin rai da rai da na kisa duk akwai cikin waɗannan dokoki in ya kai mizanin da mutum ya yi cin zarafin da za a yi mashi wannan hukunci. So wannan kundi na farko abin da yake magana dokoki, ya za a yi dokokinmu su yi samar da daidaito tsakanin al'umma, wanda kamar yadda ba da misali muna jihar Zamfara muna da dokoki alhamdulillah, kuma an yi su, abinda kawai implementation framework ne da wasu dokokinmu suke buƙata. Sannan dokokinmu suna buƙata a fassara su da harsunan Hausa domin al'umma da abin da harsunan ajami, domin a kai su wurare irin makarantunmu, masarautunmu. Kowa ya sani uwayenmu sarakuna suna yin sulhu. To akwai abubuwan da kila in aka kai dokokinmu a zaurukan su na masarautu, za su gane cewa wanga abu ba sulhu za a yi ba, hukunci za a yi. Za su kai shi kotu kuma a yi hukunci don a samar da adalci ga wanda aka ci zarafi ko wanda aka ci zarafi. Wannan ɓangaren dokoki kenan. Wannan kundi ya yi magana kan abin da ya shafi a inganta tattalin arziki da ƙwazon rayuwa. Haƙƙi ne mun sani.
Tattalin arziki, sana'o'i, yin kasuwanci, musamman mata. Musulunci bai hana mace ta yi kasuwanci ba. Asali ma mun sani a mace ta farko wadda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, na Khadija, kowa ya sani ya kasuwa ce, ya shiga cikin kasuwancinta, an yi tare da shi. Wannan shi ya nuna cewa musulunci bai hana mata su yi kasuwanci. So yana da kyau gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki, musamman 'yan jarida da muke nan tare da su, yana da kyau mu sani cewa babu wani tsari da ya hana mace ta shiga cikin harkar kasuwanci, musamman kasuwanci wanda bai saba wa shari'ar musulunci ba. Duk abin da za mu yi jihar Zamfara da dokokinmu da tsare-tsaren gwamnati suna ta ne bisa ga abin da ya yi daidai da shari'ar musulunci. To haka mu ma 'yan jarida da ke nan, haƙƙinmu ne mu isar da waɗannan saƙonni ga al'umma kuma da magidanta. Babu dalilin da zai sa a ce mace dan tana aure ba za ta yi sana'a, dan tana aure ba za ta ba da gudunmawa wurin ci gaban tattalin arzikin al'umma. Wannan yana cikin abubuwan da wannan kundi ya yi magana a kansu. Sannan kuma akwai abubuwan da su ayyuka, musamman aikin sashen lahiya da karantarwa, wanda ittifaƙan a malamanmu da addini an yi ittifaƙin cewa mace za ta iya aikin asibiti, za ta iya aikin karantarwa. Waɗannan abubuwa an bar mu baya sosai, wanda yanzu haka abun takaici, duk wanda matar shi za ta je Federal Medical Center wurin haihuwa, namiji zai an haihuwa, saboda gynecologist ɗin mafi yawa maza ne, matan ba su da yawa. Don haka asibitocinmu, duk yadda kake da aƙida ta musulunci da son kariya ga iyalanka, da an ce haihuwa ta zo sai dai aje ka bakin kowa, kana kallo namiji zai shiga ya karɓi haihuwa. Don haka 'yan jaridunmu, mu hito da hanyoyin da za mu wayar da al'umma cewa mata su shiga makarantun lahiya, mata su shiga makarantu na karantarwa. Sannan gwamnatin jihar Zamfara tun shekara ta 2025 akwai dokar da gwamnatin jihar Zamfara ta yi wadda ta ba da dama ga kowace mace da a kowace mazaɓu guda 147 da ke akwai jihar Zamfara, akwai program da ake yi a nan School of Nursing da College of Health Technology Tsafe, wanda ake ce Foundation Year Program. Foundation Year Program ɗin nan tun Najeriya a jihar Zamfara aka fara yin shi, wanda yanzu Kano ta karɓa daga gare mu ta ci gaba, Sokoto ta koya daga gare mu da Kebbi. Kuma program ɗin yanzu haka yana neman ya tsaya. Yana da kyau a waɗanda ke nan da ruwan tsaki su sani cewa akwai buƙatar a yi revival program. Wannan program ɗin ya ba da damar mace ko da F9 black gare ta, ba ci course ko guda a WAEC ba, za a ɗauke ta ta yi karatun community midwifery a School of Nursing, ko kuma ta yi community and health extension worker a School of Health Technology Tsafe, ta koma garinsu na haihuwa mazaɓarta ta yi aikin ungozo. Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya da muke samun yawan mace-macen mata wurin haihuwa, saboda haka muna da ƙarancin mata wanda ke da ilimi na ungozo. Wannan kundi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin fafutuka a samar da daidaito, mata mu zo su yi karatu, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma karantarwa a makarantu. Wannan kundi kuma ya yi magana kan abin da ya shafi a wasanni da motsa jiki, ba wasan ƙwallo kawai ba, a abubuwa da yawa. Yanzu misali, musamman mata da ke gidaje, za ka ga mace ba ta da wata hanya ta motsa jiki. Za ka ga cewa idan mace tana iya zuwa asibiti, likitocin za su iya sanya ta akan tsarurruka wanda za su ci gaba na motsa jiki domin inganta lafiya, musamman na mata da ke cikin gidaje da kuma mazaje da ke ayyuka daban-daban na al'umma. Akwai abubuwan da suka shafi, kamar yadda ya bayani, a tattalin arziki na cikin gida. Mata da yawa mun sani akwai ƙungiyoyin mata, amma muna da ƙarancin ƙungiyoyin mata na sana'o'i. Ina iya ba da misali, a jihar Zamfara akwai ƙungiyar mata masu dubara da ke garin Mada. Wannan ƙungiya ta ba da tallafi da basussuka ga mata, ƙananan sana'o'i na kuli, daka kuka, noman kuɓewa, ƙananan sana'o'i domin mata su tsaya da ƙafafunsu kuma su ba da gudunmawa wurin tafiyar da harkokin gida. Don haka wannan kundi yana cikin abubuwan da yake fafutuka cewa a samar da kundi na yin sana'a, ayyuka, tsari na yin sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i. Cikin ayyukan da muka yi bana a jihar Zamfara, wanda Famson ya haɗi na kwana 16 na fafutuka samar da daidaito tsakanin al'umma, wannan yana cikin abubuwan da ƙungiyoyi da ma'aikata da masu ruwa tsaki suka yi da cewa gwamnati ta hito da hukuma wanda ake ce ma Micro, Small and Medium Enterprises Development Agency a jihar Zamfara, domin ta ba da jari da taimako da tallafi na ƙananan sana'o'i, musamman ga mata da ke cikin gidaje da ƙauyukanmu. Waɗannan shi zai sa a rage yawan faɗace-faɗace da kuma yawan tashin-tashina da ake samu a mataki na iyali, saboda in ya zama mai gida kaɗai ke kawowa, mace ba ta da wani abu take ba da gudunmuwa ga harkar iyali, to yadda tattalin arziki yake da tsauri yanzu a Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya, sai ka ga ana yawan samun tashin tashina wanda yana iya kawo sanadin rabuwar aure. Daga nan iyali kuma sun ta'azzara, yara su koma sama hanya, uwaye su ba su sama hanya da sauransu, wanda muna samun open and vulnerable child prevalence nasu a jihar Zamfara yanzu. Idan gwamnati ta hito da wannan tsari na samar da tallafi da basussuka na ƙananan 'yan kasuwa, musamman mata, insha Allah za a rage waɗannan matsaloli da ake samu na tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mata, musamman waɗanda ke gidajen aure. Wannan kundi ya yi magana akan abin da ya shafi renon ciki da kuma goyo. Mun sani muna da asibitota, kuma asibitotan nan akwai tsarurruka da gwamnatin jihar Zamfara take yi na samar da yanayi na zuwa awo da kuma duba mata masu ciki da samar musu da gidajen sauro na kwana cikin gida da kuma wayar musu da kai na bayan an haihu a zo a yi rigakafi na yara tun daga farko har ƙarshe, har yaro ya kai shekara 5, sannan da yanayin abincin da za a ba yaro da yanayin kula da za a ba yaro, ya zama yaran sun taso kwakwalwarsu na aiki da basira, ba mu samu matsalar da ake ce ma stunting ba, yaro ya tashi ƙarancin abinci ya sa yaro ya tsutsuge ya koma ɗan ƙarami, ya zama shekarun shi sun yi jikin shi yawa. Da kuma masu cututtuka na musamman irin masu ƙanjamau, akwai tsarurruka na asibitoci da wanda suke karɓar magani da wanda suke zuwa ana wayar musu da kai, ana kuma a nuna musu cewa amfani da magani da kuma zuwa asibiti cikin lokaci zai iya tsawaita rayuwarsu, ya zama za su iya achieving wasu abubuwa na rayuwa. Wannan kundi kuma yana magana akan kiwon lafiya na mutane masu buƙata ta musamman. Kamar yadda na faɗa, a jihar Zamfara mun yi wannan doka wanda ke kula da mutane masu buƙata ta musamman. Sannan a Najeriya duka ko a federal cikin doka disability law ba a yi Disability Trust Fund, amma mu jihar Zamfara mun yi Disability Trust Fund. Kuma trust fund ɗin nan abin da manufar shi ya zama wani asusu ne wanda zai ba da gudunmuwa ta musamman ga mutane masu buƙata na jihar Zamfara domin a tallafa ma rayuwarsu, a inganta yadda suke gudanar da rayuwa, kuma su san cewa eh, su ma suna cikin mutane kuma suna da haƙƙi akan gwamnati da dukkan al'umma. Sannan samar da dabaru na sana'o'in hannu. A jihar Zamfara muna da Skill Acquisition Center a masarautun guda 18, kuma kowane akwai kayayyakin aiki. Sannan a ma'aikatan mata da ƙananan yara akwai center ita ma ta samar da sana'o'in hannu ga mata musamman da kuma mutane masu buƙata ta musamman, domin ya zama sun yi dogaro da kansu. Akwai tsari na ba da kariya ga zamantakewa. Kamar yadda na ce muku, dokar da muka yi ta hana cin zarafin jinsi, wannan dokar ƙwarai da gaske ta samar da hukunce-hukunce da kuma tsarurruka wanda za su ba da kariya ga yanayin zamantakewa. Kamar misalin da na ba da na wannan yarinya ya karama a shekara 12 da aka dinga narka ma leda a cikinta, ana wahal da ita, ana azabtar da ita da abinci da yunwa da sauransu. Wannan dokoki da muke da su a jihar Zamfara sun samar da dukkan kariya da ake tunani. Ya rage gare 'yan jarida da masu hannu da shuni da masu ruwa da tsaki a faɗa ma al'ummar jihar Zamfara akwai waɗannan dokoki da suka ba da kariya musamman domin inganta yanayin zamantakewa da ke akwai a tsakanin iyali da kuma al'ummomin jihar Zamfara. Wannan kundi ya yi magana akan muhimmancin cibiyoyin ɓangarorin zamantakewa. Kamar yadda na faɗa muku cikin wannan dokar, banda zamantakewa na gida tsakanin magidanci da matar shi da iyalai, akwai yanayin zamantakewa na wurin aiki, akwai yanayin zamantakewa, saboda muna samun wani bi matsaloli, macen aure idan ta samu kanta a ma'aikatar gwamnati, wani lokaci za a samu wani ya dinga hantararta, ana aza mata wasu ƙa'idodi da za su sa ta tsorata da aikin. Wannan dokar da muka yi ta violence against persons duka ta samar da hukunce-hukunce, ta samar da tsarin yadda mace za ta zanna wurin aiki, har da hutun da za a iya bata in ta haihu, har da an mun kai cikin dokar nan ba ita kaɗai ba, ko mijinta In ta haihu, mijinta zai iya ɗaukar hutu wurin aiki domin ya zanna da shi da matar shi su kula da jaririn nan da aka haifa na wani lokaci. Wannan kundi a shi kanshi ya yi magana matsala ta samar da gidaje. Samar da wurin zama haƙƙi ne na gwamnati da masu ruwa da tsaki. A nan garin Gusau ina iya bada misali, akwai bawan Allah wanda yana da mata guda, yana da ɗiya shidda. Matar nan daga ɗaki guda suke zanne gidan haya, da shi da matan nan da ɗiyan nan shidda. Ɗiyan nan shidda, huɗu mata ne kuma sun balaga sun isa aure. Sannan gidan haya ne ɗaki guda gare su. Idan dai yana son su yi mu'amala ta aure da matar shi, to sai dai su haɗu toilet ƙarfe 4 na asuba. Shi kaɗai ne, in ya wuce wannan lokacin ba za su iya haɗuwa. Sannan ɗiyan nan akwai yashi da ke aure kuma cikin garin Gusau. Ita tana da ɗaki gidanta. Ta ce ya ba ta waɗannan yaran huɗu su rinƙa kwana gidanta, amma ita ba ta da abincin da za ta ba su. Amma akwai wurin kwana. Su zo gidanta su kwana, da safe su koma gidan mahaifinsu. To daga unguwar Dallato yake, ita kuma ƴar uwarshi tana Samaru. In suka ce za su je Samaru kullum, bai da kuɗin mashin da zai ba su. Idan suka bi hanya ƙasa, akwai yiwuwar ko dai a tare su ko a ci zarafinsu. Don haka rashin samun mashi da gida ya sa rayuwar shi ta tawaya, rayuwar shi ta kuntata, iyalin sun koma cikin wani yanayi gaba ɗaya na rayuwa. Waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa cikin al'ummarmu nan Gusau kenan da babban birnin jiha. To ina ga ƙauyukanmu da garuruwanmu, irin waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa. Rayuwa ta ma'aikacin gwamnati ne, albashin wani lokaci shekarar ma in ta ƙare, kuɗin hayar da ƙyar ake biyan wannan ɗakin. So irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Yana da kyau gwamnati ta hito da tsare-tsare da za a gina gidaje a ba masu ƙaramin ƙarfi don a rage irin waɗannan matsaloli da ke faruwa. Wannan kundi ya yi magana abin da ya shahi muhalli da kuma sauyin yanayi. Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya, ba Najeriya ba, muna cikin yanki a duniya da Allah ya albarkata da albarkatun ƙasa na ƙarƙashin ƙasa. Amma yau mun waye gari mu da ke zanne inda albarkatun ƙasa suke ba su amfane mu ba. Daga ƙarshe ba sun haifar mana da cututtuka. Yau an waye gari a ƙaramar hukumar mulki ta Anka da Bukkuyum da wani yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, an kai mizanin da lead poisoning, wannan haƙo zinarin da ake ba bisa ƙa'ida ba, yana haifar da wani iska. Iskan mafi yawa matan da ke haihuwa suna haihuwa yaran mu mara hankali. Ana haihuwa yaran mentally retarded, a haihuwa yaro mai na da lala, kwakwalwar shi rabi ka aiki, ba don komai ba saboda sun yi contract, sun shaƙi wannan gubar dalma. Wannan dokar tana ƙoƙari gwamnati ta hito da tsari inda za a ba da kariya a haƙo waɗannan ma'adanan bisa yadda ya kamata. A jihar Zamfara, Médecins Sans Frontières sun yi aiki na shekara 11 a jihar Zamfara. Sun tarkata kayansu, project ɗinsu ya ƙare, sun bar jihar Zamfara. Lokacin da za su bari, sun yi yunƙuri ƙwarai su nemi hankalin gwamnati. Gwamnati ta shigo waɗannan illegal miners ɗin, a mai da su artisanal miners, a koya musu yadda za su yi mining ɗin nan a matsayin sana'a hannu. A kuma nuna masu cewa ba a ɗebowa daji a zo gida bakin ɗakin matarka ka wanke. Lokacin da kake wannan wankin, gubar ta sauka ƙasa, yaron kana rairaye ya shaƙa ya taɓa ƙwaƙwalwar shi. Matar kana da ciki ta zo wurin shara ta shaƙa ya shahi wanda a ciki. So daga ƙarshe an tahi abin da ka ɗauka an kai shi Dubai ko Arlit Nijar an sayar, abun bai amfane mu ba, an bar mu da ciwo. Yana da kyau gwamnati ta hito da tsari wanda za mu regulate ɗin muhallin, sannan kuma waɗannan ma'adanan da suka zama mana, maimakon su zama mana alheri su zama mana hitina. To a nemi hanyoyin da za a zama ana iya haƙo su, a tahi wani wuri a wanke su, a tahi da su inda za a sayar, al'umma su zauna da lahiya. So wannan kundi ya yi magana issue ɗin climate change. Yana da kyau 'yan jaridan da kuma masu ruwa da tsaki su san da cewa akwai wannan. A sai shi ma kundin ya yi magana kan kafafen sadarwa. Kamar yadda muka sani, a zamani ya taho da kafafen sadarwa na zamani wanda ake cewa duniya a tafin hannunka. To amma sai mu tsaya mu kalli alherin ne ya yawa ko sharrin da a ciki. Yau mun waye gari yaro ɗan ƙarami idan ya zanna ya sa wani abu a social media, da za ka yi tracking ka isko yaron sai ka ga to ko hukunci za a yi mai kila ma bai isa hukunci.
Don haka 'yan jarida, sai mun wayar da kan al'umma, mu yi amfani da kafafen sadarwa don ya kawo mana ci gaba, don ya haɗa kan al'umma. Cikin jawabin Honorable Hajiya Saudatu Sani, ta ce abinda ta zo ta gani Zamfara, sai ta ga ashe mafi yawa abinda ake faɗi ma dai ga social media. Ta zo ta je kasuwa, ta ga ana hulɗar kasuwanci, ana saye da sayarwa, al'umma na hidimomin su daidai gwargwado. Alhamdulillah, ba za mu ce abin da ake faɗi duka ba gaskiya ba ne, amma dai wani lokaci ana ƙara ma abin gishiri. So sai mai amfani da kafafen sadarwar mu yadda ya kamata, ta zama mana wani ma'auni na haɗa kan al'umma, ba na raba mu. Kafafen watsa labarai sun zama wurare na ƙazafi, sun zama wurare na cin zarafi, musamman na social media. Mutum zai yi a tura abu duniya ta gani, babu wani mataki na a nemo wane ne, babu wani mataki na accountability a gane in na yi akwai hukunci, babu. National Assembly sun so su yi social media law, amma har yanzu abun ya gagara. Saboda ni ko da ka yi doka, sai ka hito da hanyar da za ka iya gane wanda ya abu ba daidai ba, ya za a hukunta shi. To abin da ke hannunka, control towers ɗin nan, mafi yawa regulation kawai kuke yi. In ka diba back na wayoyin wawa na Najeriya suke ba mafi yawa. So ya za a ka gane? So yana da kyau 'yan jaridar mu da masu ruwa da tsaki mu tattauna ya za mu yi mu mai da kafafen sadarwa mu su zama wani wuri ne na haɗa kanmu, ba raba kawunan mu. Wannan kundi a shi ma ya yi magana a kan ɓangaren tsaro. To wannan al'amari, kamar yadda kuka sani, ya ci bato kowa tuwo a ƙwarya. Gwamnatin tarayya, idan muka koma ga tsarin mulkin Najeriya, an ce harkar tsaro ta gwamnatin tarayya ce. Amma yau an waye gari an ka ɗauki kasafin kuɗin jihohi, musamman jihar Zamfara, irin Katsina, mafi yawa abin da ke zo mana na kasafin kuɗinmu ga harkar tsaro yake ƙarewa. Sannan an waye gari yau soja so yake a ce shi ya gwaninta, ɗan sanda so yake a ce shi kaɗai ya gwaninta, jami'in jirgin sama, sojan sama so ake a ce shi kaɗai ya winning war. So dole sai mun nemi hanyoyin da za mu haɗu mu duka mu gane wanga abun haƙƙinmu ne, mu duka mu yaƙe shi a matsayinmu na 'yan ƙasa, mu kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma idan muka tafi kowa zai iya yi shi kaɗai, to ba ran za mu nasara. Don haka gwamnatocinmu na jihohi suke wahala, suke kashe kuɗi masu yawan gaske, amma daga ƙarshe sai ka ga cewa abin da ake gani a ƙasa ba wani abu a zo a yaba ba ne. Shi yasa dole in har tsaro zai ci gaba zama hannun gwamnatin tarayya, to dole sai an canza hanyoyi, sai an zo da sabbin hanyoyi wanda za a samar da ingantaccen tsaro. Saboda muna kallo da gwamnatocin jihohi da na tarayya ana kashe kuɗi ƙwarar gaske wurin harkar tsaro, amma da ka taho sai ka ga cewa abubuwa ga su nan. Yau mun waye gari soja zai je ya jefa bom ya dawo ya ce kuskure. To in har soja zai yi haka nan, to ya rage? To wannan kundi ya yi magana issue ɗin matsalar tsaro. A matsayinmu na masu ruwa da tsaki da 'yan jarida, yana da kyau mu faɗakar da al'umma kuma a samar da hanyoyin da shi tsaron zai inganta kuma ya zama ya amfani al'umma. Akwai abubuwan da ake ce ma maganin ta'addanci da rikici da dawamar zaman lafiya. Yau an waye gari ƙungiyoyi tun muna kallon su 'yan ƙanana a matsayin kamar wani ɓangare na wasu addinai, sai su koma ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Su girma, sai a koma mal ana biyayya ga wani mutum guda, shi ke ba da umarni a kashe rayuka. Mun ga yadda Boko Haram ta fara. Ta fara a matsayin ƙungiyar addini, da ƙarshe ta koma ƙungiyar ta'addanci. Yau an koma muna kallon ga ISWAP nan tana overlapping daga wasu jihohi, daga wasu ƙasashe, tana shigowa cikin Najeriya. Yau an waye gari wanda ke kudancin Sokoto ba kowa ke bacci ba. An waye gari mutum ya zo yana wani yare wanda ba naka ba, amma kuma ya kashe ka. So waɗannan abubuwa, a matsayin mu na 'yan jarida da masu ruwa da tsaki, dole sai an tashi tsaye a domin a ga cewa an yi maganin waɗannan matsaloli. Wannan kundi ya yi magana akan ayyukan jin kai. Jihar Zamfara, kowa ya sani, muna cikin jihohin da muke fama da matsalolin tsaro wanda ya haifar da garuruwanmu da yawa an tada su. Garuruwanmu da yawa sun koma kango, an kashe al'umma, wasu sun tsero gudun rayuwarsu sun dawo suna yawo sama hanya. A garin Gusau akwai mutumin da garinsu mahaifar shi ga shekara yana iya noma buhu 100, amma ya dawo Gusau ana ba shi abinci ga hannu yana bara, saboda an tada garinsu, ba dan ya sai da dukiyar shi ba, ba dan bai iya noman ba, a an tarwatsa garin, an watsa iyalin, sun dawo saman hanya ake kwana. Yanzu yau in ka tafi Lalan, yaro za ka iya ƙirga yaro sama da 1000 wanda ke kwana Lalan, ba bara aka kawo shi Gusau ba, a saman hanya ya ciccika shi.
Saboda an tarwatsa garin, wani an kashe uwayen, wani bai ma san inda suke ba. A matsayin gwamnati da masu ruwa da tsaki, ya za mu yi da waɗanda mutane da ke bisa kan hanya? Shi yasa muke neman kullum ƙungiyoyi irin waɗanda su riƙa ma gwamnati domin a samar da tallafi ga mutanen nan. Sannan babban ƙalubale ga gwamnati, dole gwamnati ta yarda ta yi formal IDP camp, because muna samun wannan ƙalubale, gwamnatocin jihohi ba su son su yi formal IDP camp, ba mu san dalili. Shi yasa mutane suke kan hanya, suke yawo saman street, ba su ma san inda za su je. Kuma mutanen nan 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi kan gwamnati. Don haka dole gwamnati ta samar da wurare a tsugunar da su, a ba su abinci, a ba su kiwon lafiya, a yi masu faɗakarwa hankalinsu ya dawo, a ba su ilimi, saboda an kai mizanin da yanzu kusan kowa ba wanda bai da psychological problem. Ba na komai ba saboda waɗanda matsaloli in bai faru gare ka ba ya faru ga 'yan uwanka. Ni nan mai magana, shekaran jiya ƙane na an ɗauke shi hanyar Kano. Sun dawo daga Kano, 'yan kasuwa ne, sun zo da rana ƙarfe 12 rana, an tare su, an kwashe su, an tare su cikin daji. Shekaran jiya jiya suka koci a ba da miliyan 250. So in ma ba a yi maka ba, an ma ɗan uwanka. So wannan trauma ɗin kusan ta shafi kowace zuri'a a jihar Zamfara. Ba kusan babu zuri'a da zaka tafi babu, ko dai an kashe, ko an ɗauka, ko an tarwatsa. In kana zanne cikin gari an tarwatsa na ƙauyen sun dawo gidanka. In da ƙila shi tiya 10 ka isa ga wata, yanzu sai ka ci buhu. Kuma ba wani abu kake yi ba wanda zai ƙara wa tattalin arzikin ka ƙarfi don ka ci da waɗannan yan uwa, ko ba ka iya kora su. So ayyukan jin ƙai suna da amfani, a kawo ma al'umma tallafi, a samar da matsugunni, a tsugunar da su, a ba su lafiya, a ba su abinci, a ba su ilimi. Jihar Zamfara muna ɗaya daga cikin jihohin da muke da out of school children. Wannan abun na matsalar tsaro ya ƙara ma abun yawa. Ga sunan, in za ka iya zuwa lalar da daddare ka ga yaro sama tsakanin express yana kwanciya, nan yake kwana. Da safe ya ci gaba da garin ba ya yi da nan ya kwana nan. The next thing, lokacin da za a zo a ce mai taho mu je daji a baka bindiga, ni zai hana ki? So waɗannan are very critical, sai mun inganta hanyoyinmu na ba da agaji da jin kai ga al'umma, musamman waɗanda irin waɗannan abubuwan suka shafa. To babban al'amari shi ne samar da adalci da haƙoƙi ga ɗan adam ga shugabanni. Shugabanninmu mun sani ba jihar Zamfara kawai ba, yau a Najeriya mun koma mun iya zuwa zaɓe, amma daga ƙarshe bayan mun yi zaɓen nan kuma shi kenan. Sannan wani abu muke kawo shi mu 'yan ƙasa, yau da an waye gari zaɓe ya taho, in aka keɓe ka aka ce an baka shugaban ruwa, an baka ɗan wani abu, shi kenan. Ka mance duk wahalar da kai wata shekara 4, ka zanna ka rabe a canye ranar ku jefa mai ƙuri'a ya tafi Abuja ko ya koma gidan gwamnati, shi kenan ba ku ƙara ganin shi. Wannan abu aƙalla yanzu mun yi zaɓe bakwai ko shidda ko bakwai daga 1999 zuwa yanzu, kuma demokuraɗiyya muke jere ba inda soja shi. Amma har yanzu za mu tambayi kanmu, anya shugabanninmu na mana adalci? Yana da kyau mu ba kanmu ansa. In akwai, mun sani, in ma babu, mun sani. Ina wakilanmu da muka zaɓa? So dole wannan kundi yana magana shugabanni su yi ma al'umma adalci, wakilai su yi wakilci da aka aike su. Wannan kundi ya yi magana kan haƙƙin mata. Mun sha wannan magana cewa babu wani musulunci shine abu na farko da ya fara ba mace 'yanci kuma ya recognize ɗin mace a matsayin mutum. Don haka duk abin da zai saba ma haƙƙinta ko ya ci zarafinta ko ya hana ta rayuwa yadda ya kamata, wannan kundi ya yi magana kan ya za a yi ta tashi tsaye domin a samar da wannan kariya a ga su mata, musamman mata da ƙananan yara da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Shi wannan kundi ya yi magana kan maganar shugabanci da shiga siyasa. To, mu jihar Zamfara kullum muna faɗa cewa addinin musulunci shi ne gaba, muna da shi. Akwai duk da yake gwamnati na ƙoƙari, idan muka kalli makarantunmu na mata da primary school da secondary school, kusan duka mata ke shugabanci su. So daidai gwargwado gwamnati na bakin ƙoƙari wurin ba mata dama su shiga cikin harkokin shugabanci, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da ba da ilimi. Amma magana a shiga siyasa a yi zaɓe, duk da yake gwamnati da kuma tsarin ƙasa bai hana ba, kuma gwamnatin jihar Zamfara ba taɓa hana mace ta yi takara ba, amma dai ya danganta daga addininmu da al'adarmu.
Na al'umma mu kuma za su iya bin layi su zaɓi mace, kamar yadda aka zaɓi Honorable Hajiya Saudatu Sani a matsayin ɗan majalisar tarayya ta wakilci al'umma a yankin da ta fito na jihar Kaduna. So akwai kuma tsarin zaɓe. Tsarin zaɓe na ƙasa, kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe ta ƙasa tana yin zaɓe, kuma akwai ta jiha. To tsarin zaɓuɓɓukan da muke da shi bai saɓa ma ba inda muka aka tauye haƙƙin wani. Mata suna zuwa su zaɓe, maza suna zuwa su zaɓe, dattawa suna zuwa su zaɓe, matsawar ba saba ma shari'ar da tsarin da zaɓe zo da shi ba. Illa dai abinda za mu kira, ya za a yi mutane masu buƙata ta musamman in su zo wurin zaɓe a kula da su, a ba su dama su yi zaɓe saboda yanayin lafiyar jikinsu, su yi zaɓe su koma gida cikin lokaci ba tare da sun sha wahala ba saboda yanayin jikinsu da kuma yanayin abin ga. To shi ma wannan kundin ya yi magana kan ya za a samar da shugabancin mata a matakai na unguwa. Wannan mu nan arewacin Najeriya wannan abu ba zai yi saboda ya saba ma addininmu, ya saba ma al'adunmu. Amma dai a matakin gidaje, a matakin iyalai, mun sani mata suna ba da tasu gudunmuwa, musamman wani in hidima ta tashi za ka aure da ɗiyarka, dole ka zanna da uwarta ku shawara abubuwan da ya kamata a yi don a kare mutuncinta kuma a sai mata girma gidan mijin da za ta. So amma a mataki na unguwa ba mu kai wannan level ɗin ba mu a nan jihar Zamfara. So sai kuma abubuwan da suka shafi al'adu na zamantakewa. Akwai abubuwan da al'adunmu ne, amma kuma wani bi wasu ma al'adun addini bai yarda da su. Kamar dokar da muka yi ta Violence Against Persons Act, akwai issue da ke tasowa na tsaga, akwai kaciyar mata. Waɗanda abubuwa al'adu ne, mun tashi mun gane su cikin al'umma, amma akwai waɗanda musulunci ya yarda da su bai hana ba, akwai waɗanda musulunci bai yarda da su ba. Dan ɗaya ka tashi gidanku, kila kuna da asalin Gobirawa, tsaga shidda bakwai an haihi jariri a kware mai fuska, wannan dokar ma ta hana. Ko bille wanga simple bille kila kwara guda. Kuma alhamdulillah al'ummar mu saboda wayewa ta zamani kuma duk kusan an rage irin waɗannan kaciyar mata wanda ake yi in an haihi jaririya da sauransu. Kusan gaba ɗaya al'umma mafi yawa gaskiya yanzu saboda wayewa ta zamani da kuma faɗakarwa da ake yi, al'umma da dama sun daina irin waɗannan al'adun, musamman waɗanda suka saba ma addini da kuma yanayin zamantakewa. Sannan akwai al'adu masu cutarwa. Misali, kila an tashi ga gida a ce ai kun yo gadon bori. To kowa ya san yanzu bori ma dai kusan in dai ba kila ƙauye ƙauye sosai ba, mafi yawa duk an bar irin waɗannan al'adun masu cutarwa. Ko wannan al'adar ta dambe, mutum ya tashi gidansu a ce an gaji dambe, ka ce ka zanna a yi ta bugun ka ana kware ma fatan ciki. Mafi yawa in dai ba mutum bai da abin yi sosai ba, ko kuma dai kila ƙwaya ko wani abu, da wahala mutum ya shiga cikin irin waɗannan al'adun masu cutarwa na jiki da kuma lafiyar mutum. So wannan kundi ya yi magana shi, sannan kuma shi ma wannan kundi ya yi magana akan haƙƙi na maza. To wannan wani abu misali abin da muke fuskanta yanzu, musamman ma'aikata, duk wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati, babu wani abu da gwamnati ta samu mashi ko al'umma. Sai ka ga da abin da zai biyo baya ya shiga damuwa, daga nan sai ka fara ganin shi asibiti da dogon fayil ana scanning, daga ƙarshe sai a ce ma hawan jini ko sashen jiki ya mutu, daga nan sai barin duniya. Wanda ya kamata a ce senior citizens ɗin mu, kamar yadda a matakin ƙasa akwai National Senior Citizen Center, ya kamata mu ma a jihar Zamfara gwamnati ta samar da wani tsari, because akwai waɗanda sun yi ritaya amma jikin bai gaji ba, za su iya aiki. A samu masu wasu ayyuka da za su iya ci gaba da rayuwa bayan sun yi ritaya. Ba ya zama da kayan ritaya ana cewa life is sweet after service, ba ta da sweet after service. A sai in tana da abun yi. Da zarar kai zanne gida, kai kayi ritaya ka gama aiki, to the next thing abin da zai biyo baya ciwo. Shi yasa yanzu haka mu a majalisar dokoki muna gyaran doka a hukumar taimakekeniya ta kiwon lafiya Zamkema, wanda cikinta mun sa senior citizens ciki, wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati zai iya shiga cikin contributory health care domin ya zama yana iya samun access to basic healthcare services, wanda zai iya zuwa asibiti shi ma ya samu access ga ayyukan da ke akwai na kiwon lafiya. So wannan irin waɗannan matakai za su sa waɗanda suka girma dattawa cikin al'umma a riƙa samun masu aikin yi. Da in muna iya tunawa, wanda ke Bungudu sun san rigar nan da ake ce ma 'yar Bungudu.
Mafi yawa dattawa za ka isku suna zaune gindin inuwa suna saƙa. Mafi yawa hulunan mu da dattawa za ka ga su ne mata ma cikin gida za ka ga su ke irin waɗannan sana'o'in. To a samar da hanyoyin da za a dawo da irin waɗannan domin dattawanmu da senior citizens ɗinmu ya zama suna da abun yi bayan sun ƙare aikin gwamnati ko kuma 'yan shekarunsu a sun jaya. So akwai abin da ke kundin ya yi magana a kan issue ɗin ƙananan hukumomi. To shi matsalar ƙananan hukumomi wani abu ne da ya shafi kundin Najeriya, constitution ɗin Najeriya. Saboda constitution ɗin Najeriya har yanzu bai ba su dama su yi su samu cin gashin kansu ba. Don haka har yanzu gwamnoni suke da damar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Wanda kuma kila idan ba an taɓa shi kundin tsarin mulkin Najeriya ba, to shi kaɗai zai iya ba ƙananan hukumomi dama domin su ya zama suna cin gashin kansu, su samar da abin da al'umma suke buƙata a mataki na ƙasa. Wannan shi ne overview na abubuwan da ke ciki. Da fatan mun ƙaru kuma mun abin da ke da akwai tambaya ko clarification, to ka yi. Assalamu alaikum. Illa su da kansu su hito da amana su yi a gana za su iya yi, har maza sai su bi layi su zaɓe su. Amma babu wani process da ya hana mace ta shiga siyasa jihar Zamfara. Duk da muna alfahari da addinin Musulunci, malamanmu ba su taɓa ba da fatawa cewa kada jam'iyyu su tsaye da mata ba. Amma dai ittifaƙan majalisar malamai ta jihar Zamfara sun hidda fatawa guda cewa Musulunci bai yarda mace ta takarar gwamna ba, mace ta takarar ciyaman na gwamna ba, dan wannan kujera ta jagoranci ce. Amma babu fatawa da ta hana mace ta hito takarar ɗan majalisa nan jihar Zamfara, babu. Kuma na ya so a ce akwai wakilin majalisar malamai a nan zai tabbatar da wannan magana. Kuma suna da ita rubuce, fatawa ce majalisar malamai ta fita, saboda shi gwamna ragama ce ta jagoranci. Har da implementation framework an yi an ƙare, abu guda kawai yake nema ya tafi a majalisar zartarwa ta jiha, executive council, wanda yana cikin ayyukan da ma'aikatar mata yanzu haka take ƙoƙari ƙarƙashin jagoranci ita mai girma kwamishina tare da permanent secretary na matsayin little review na document ɗin, saboda an yi wannan document ɗin lokacin gab da zaɓuɓɓukan da suka wuce. So an yi shi an ƙare, yanzu muna da sabbin shugabanni. Yana da kyau ita kwamishina da za ta kai shi executive council ta san me ke ciki, ta san kuma abubuwan da ya kunsa, domin ita za ta gabatar da shi a majalisar zartarwa gaban mai daraja gwamna, wanda idan aka executive council ta approving ne, to mu ma muna da gender policy na jihar Zamfara. Abinda kawai za mu yi mu fassara shi zuwa harshen mu na Hausa kuma a ci gaba da ɗaukaka shi. So wannan kundi da za mu tattauna kan shi na ƙasa ya fara da muhimmin al'amari wanda ya shahi doka, wato dokokin da za su samar da daidaito tsakanin al'umma, mata, maza, ƙananan yara, mutane masu buƙata ta musamman. To duk da yake zaman da muke yi mafi yawa da 'yan jarida muke yi, yana da kyau mu san wane rawa 'yan jarida za su taka wurin ganin cewa waɗannan tsare-tsare na gwamnati sun samu nasara. Mafi yawa abubuwa da yawa na faruwa a cikin gwamnati waɗanda tsakani da Allah al'umma da yawa ba su san da su. Kuma haƙƙin 'yan jarida ne ba mu yi zanne a garin Gusau kawai ba, a dole mu nemi hanyoyi da al'ummominmu na karkara za su san me yake faruwa. Ma'aikatan mata ta jihar Zamfara tsakani da Allah suna ƙoƙari ƙwarai wurin ganin cewa musamman dokokin da suka shahi samar da adalci ga mata da ƙananan yara da mutane masu buƙata ta musamman a yi amfani da su. Shekaran jiya ma'aikatan mata ta jagoranci wata mata da ta ci zarafin yarinya ƙarama. Ina da yaƙina al'umma da yawa sun gani a social media, yarinya ya shekara 12 an narka leda ana sa mata a jiki dan ɗaya uwarta ba ta gida, dan ɗaya matar uban ke riƙonta. Inda ya kasance muku labari, ma'aikatan mata tare da ma'aikatan shari'a an gurfanar da ita gaban shari'a, yanzu haka tana gidan yari na Gusau tana jiran hukunci. Waɗannan abubuwa ba a fito da su, wanda kuma ya kamata al'umma su sani, musamman dokokin da aka yi. Akwai dokoki guda uku masu muhimmanci da aka yi a jihar Zamfara. Na farko, Famsek ya yi magana ta dokar da ta hana cin zarafi, Violence Against Persons Prohibition Law, akwai ta a jihar Zamfara. Amma al'ummar jihar Zamfara da yawa ba su san akwai ta. Muna da doka da ta kare haƙƙin yara, Child Protection Law Tun shekara ta 2021 muna da ita, an yi ta, majalisa ta yi, gwamnati ta sa mata hannu. Muna da doka ta mutane masu buƙata ta musamman, disability law. Dokokin nan guda uku suna da ba wani ɗan adam da ba su taɓa ba. Sannan ƙarƙashin ma'aikatan mata suke, amma saboda ƙarancin yekuwa da kuma sanar da al'umma, mutane da yawa ba su san akwai dokokin nan. Don haka ina amfani da wannan dama mu yi roƙi ita Advocacy Nigeria da ta haɗa kai da ma'aikatan mata domin waɗannan dokoki a fassara su da Hausa, kuma a samar da hanyoyin da za a yaɗa su domin al'ummar jihar Zamfara su san akwai su, kuma a kai su kotunan mu domin yin hukunci. Domin duk waɗannan dokokin guda uku kowane suna ƙunshe da hukunce-hukunce waɗanda in aka saba abu kaza ga abin da doka ta ce, in aka saba abu kaza ga hukuncin da ke akwai. Kuma har hukuncin rai da rai da na kisa duk akwai cikin waɗannan dokoki in ya kai mizanin da mutum ya yi cin zarafin da za a yi mashi wannan hukuncin. So wannan kundi na farko abin da yake magana dokoki, ya za a yi dokokinmu su yi samar da daidaito tsakanin al'umma, wanda kamar yadda ba da misali muna jihar Zamfara muna da dokoki alhamdulillah, kuma an yi su, a wanda kawai implementation framework ne wasu dokokinmu suke buƙata. Sannan dokokinmu suna buƙata a fassara su da harsunan Hausa domin al'umma da ibin da harsunan ajami, domin a kai su wurare irin makarantunmu, masarautunmu. Kowa ya sani uwayen sarakuna suna yin sulhu. To akwai abubuwan da kila in aka kai dokokinmu a zaurukan su na masarautu za su gane cewa wanga abu ba sulhu za a yi ba, hukunci za a yi. Za su kai shi kotu kuma a yi hukunci don a samar da adalci ga wanda aka ci zarafi ko wanda aka ci zarafi. So wannan ɓangaren dokoki kenan. Wannan kundi ya yi magana kan abin da ya shahi a inganta tattalin arziki da ƙwazon rayuwa. Haƙƙi ne mun sani tattalin arziki, sana'o'i, yin kasuwanci, musamman mata. Musulunci bai hana mace ta yi kasuwanci ba. Asali ma mun sani a mace ta farko wadda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, Nana Khadija, kowa ya sani ya kasuwa ce, ya shiga cikin kasuwancinta, an yi tare da shi. Wannan shi ya nuna cewa musulunci bai hana mata su yi kasuwanci. So yana da kyau gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki, musamman 'yan jarida da muke nan tare da su, yana da kyau mu sani cewa babu wani tsari da ya hana mace ta shiga cikin harkar kasuwanci, musamman kasuwanci wanda bai saba wa shari'ar musulunci ba. Duk abin da za mu yi jihar Zamfara da dokokinmu da tsare-tsaren gwamnati suna tafiya ne bisa ga abin da ya yi daidai da shari'ar musulunci. To haka mu ma 'yan jarida da ke nan haƙƙinmu ne mu isar da waɗannan saƙonni ga al'umma kuma da magidanta. Babu dalilin da zai sa a ce mace dan tana aure ba za ta yi sana'a ba, dan tana aure ba za ta ba da gudunmawa wurin ci gaban tattalin arzikin al'umma ba. Wannan yana cikin abubuwan da wannan kundi ya yi magana a kansu. Sannan kuma akwai abubuwan da su ayyuka, musamman aikin sashen lahiya da karantarwa, wanda ittifaƙan a malamanmu da addini an yi ittifaƙin cewa mace za ta iya aikin asibiti, za ta iya aikin karantarwa. Waɗannan abubuwa an bar mu baya sosai, wanda yanzu haka abun takaici, duk wanda matar shi za ta je Federal Medical Center wurin haihuwa, namiji zai anshi haihuwa, saboda gynecologist ɗin mafi yawa maza ne, matan ba su da yawa. Don haka asibitocinmu, duk yadda kake da aƙida ta musulunci da son kariya ga iyalanka, da an ce haihuwa ta zo sai dai aje ka bakin ƙofa kana kallo namiji zai shiga ya karɓi haihuwa. Don haka 'yan jaridunmu mu hito da hanyoyin da za mu wayar da al'umma cewa mata su shiga makarantun lahiya, mata su shiga makarantu na karantarwa. Sannan gwamnatin jihar Zamfara tun shekara ta 2025 akwai dokar da gwamnatin jihar Zamfara ta yi wadda ta ba da dama ga kowace mace da a kowace mazaɓu guda 147 da ke akwai jihar Zamfara. Akwai program da ake yi a nan School of Nursing da College of Health Technology Tsafe, wanda ake cewa Foundation Year Program. Foundation Year Program ɗin nan duk Najeriya a jihar Zamfara aka fara yin shi, wanda yanzu Kano ta karɓa daga gare mu ta ci gaba, Sokoto ta koya daga gare mu da Kebbi. Kuma program ɗin yanzu haka yana neman ya tsaya. Yana da kyau a waɗanda ke nan da ruwa tsaki su sani cewa akwai buƙatar a yi revival program. Wannan program ɗin ya ba da damar mace ko da F9 black gare ta, ba ci course ko guda a WAEC ba, za a ɗauke ta ta yi karatun community midwifery a School of Nursing, ko kuma ta yi community and health extension worker a School of Health Technology Tsafe, ta koma garinsu na haihuwa mazaɓarta ta yi aikin ungozo.
Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya da muke samun yawan mace-macen mata wurin haihuwa, saboda haka muna da ƙarancin mata wanda ke da ilimi na unguwar. Wannan kundi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin fafutuka a samar da daidaito, mata mu zo su yi karatu, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma karantarwa a makarantunmu. Wannan kundi kuma ya yi magana kan abin da ya shafi a wasanni da motsa jiki, ba wasan ƙwallo kawai ba, a abubuwa da yawa. Yanzu misali, musamman mata da ke gidaje, za ka ga mace ba ta da wata hanya ta motsa jiki. Za ka ga cewa idan mace tana iya zuwa asibiti, likitocin ba za su iya sanya ta akan tsarurruka wanda za su ci gaba na motsa jiki domin inganta lafiya, musamman na mata da ke cikin gidaje da kuma mazaje da ke ayyuka daban-daban na al'umma. Akwai abubuwan da suka shafi, kamar yadda ya bayani, a tattalin arziki na cikin gida. Mata da yawa mun sani akwai ƙungiyoyin mata, amma muna da ƙarancin ƙungiyoyin mata na sana'o'i. Ina iya ba da misali, a jihar Zamfara akwai ƙungiyar mata masu dubara da ke garin Mada. Wannan ƙungiya ta ba da tallafi da basussuka ga mata, ƙananan sana'o'i na kuli, daka kuka, noman kuɓewa, ƙananan sana'o'i domin mata su tsaya da ƙafafunsu kuma su ba da gudunmawa wurin tafiyar da harkokin gida. Don haka wannan kundi yana cikin abubuwan da yake fafutuka cewa a samar da kundi na yin sana'a, ayyukan tsari na yin sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i. Cikin ayyukan da muka yi bana a jihar Zamfara, wanda Famson ya haɗi na kwana 16 na fafutuka samar da daidaito tsakanin al'umma, wannan yana cikin abubuwan da ƙungiyoyi da ma'aikata da masu ruwa tsaki suka yi da cewa gwamnati ta hito da hukuma wanda ake cewa Micro, Small and Medium Enterprises Development Agency a jihar Zamfara domin ta ba da jari da taimako da tallafi na ƙananan sana'o'i, musamman ga mata da ke cikin gidaje da ƙauyukanmu. Waɗannan shi zai sa a rage yawan faɗace-faɗace da kuma yawan tashin-tashina da ake samu a mataki na iyali, saboda in ya zama mai gida kaɗai ke kawowa, mace ba ta da wani abu take ba da gudunmuwa ga harkar iyali, to yadda tattalin arziki yake da tsauri yanzu a Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya, sai ka ga ana yawan samun tashin tashina wanda yana iya kawo sanadin rabuwar aure. Daga nan iyali kuma sun ta'azzara, yara su koma sama hanya, uwaye su basu sama hanya da sauransu, wanda muna samun open and vulnerable child prevalence nasu a jihar Zamfara yanzu. Idan gwamnati ta hito da wannan tsari na samar da tallafi da basussuka na ƙananan 'yan kasuwa, musamman mata, insha Allah za a rage waɗannan matsaloli da ake samu na tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mata, musamman waɗanda ke gidajen aure. Wannan kundi ya yi magana akan abin da ya shafi renon ciki da kuma goyo. Mun sani muna da asibitota, kuma asibitotan nan akwai tsarurruka da gwamnatin jihar Zamfara take yi na samar da yanayi na zuwa awo da kuma duba mata masu ciki da samar musu da gidajen sauro na kwana cikin gida da kuma wayar musu da kai na bayan an haihu a zo a yi rigakafi na yara tun daga farko har ƙarshe, har yaro ya kai shekara 5, sannan da yanayin abincin da za a ba yaro da yanayin kula da za a ba yaro, ya zama yaran sun taso kwakwalwarsu na aiki da basira, ba mu samu matsalar da ake ce ma stunting ba, yaro ya tashi ƙarancin abinci ya sa yaro ya tsutsuge ya koma ɗan ƙarami, ya zama shekarun shi sun yi jikin shi yawa. Da kuma masu cututtuka na musamman irin masu ƙanjamau, akwai tsarurruka na asibitoci da wanda suke karɓar magani da wanda suke zuwa ana wayar musu da kai, ana kuma a nuna musu cewa amfani da magani da kuma zuwa asibiti cikin lokaci zai iya tsawaita rayuwarsu, ya zama za su iya achieving wasu abubuwa na rayuwa. Wannan kundi kuma yana magana akan kiwon lafiya na mutane masu buƙata ta musamman. Kamar yadda na faɗa, a jihar Zamfara mun yi wannan doka wanda ke kula da mutane masu buƙata ta musamman. Sannan a Najeriya duka ko a federal cikin doka disability law ba a yi Disability Trust Fund, amma mu jihar Zamfara mun yi Disability Trust Fund. Kuma trust fund ɗin nan abin da manufar shi ya zama wani asusu ne wanda zai ba da gudunmuwa ta musamman ga mutane masu buƙata na jihar Zamfara domin a tallafa ma rayuwarsu, a inganta yadda suke gudanar da rayuwa, kuma su san cewa eh, su ma suna cikin mutane kuma suna da haƙƙi akan gwamnati da dukkan al'umma. Sannan samar da dabaru na sana'o'in hannu.
A jihar Zamfara muna da skill acquisition center a masarautun guda 18, kuma kowane akwai kayayyakin aiki. Sannan a ma'aikatan mata da ƙananan yara akwai center, ita ma ta samar da sana'o'in hannu ga mata musamman da kuma mutane masu buƙata ta musamman, domin ya zama sun yi dogaro da kansu. Akwai tsari na ba da kariya ga zamantakewa, kamar yadda na ce muku, dokar da muka yi ta hana cin zarafin jinsi. Wannan dokar ƙwarai da gaske ta samar da hukunce-hukunce da kuma tsarurruka wanda za su ba da kariya ga yanayin zamantakewa. Kamar misali da na ba da na wannan yarinya ya karama a shekara 12 da aka dinga narka ma leda a cikinta, ana wahal da ita, ana azabtar da ita da abinci da yunwa da sauransu. Wannan dokoki da muke da su a jihar Zamfara sun samar da dukkan kariyar da ake tunani. Ya rage gare 'yan jarida da masu hannu da shuni da masu ruwa da tsaki a faɗa ma al'ummar jihar Zamfara akwai waɗannan dokoki da suka ba da kariya musamman domin inganta yanayin zamantakewa da ke akwai a tsakanin iyali da kuma al'ummomin jihar Zamfara. Wannan kundi ya yi magana akan muhimmancin cibiyoyin ɓangarorin zamantakewa. Kamar yadda na faɗa muku cikin wannan dokar, banda zamantakewa na gida tsakanin magidanci da matar shi da iyalai, akwai yanayin zamantakewa na wurin aiki, akwai yanayin zaman, because saboda muna samun wani bi matsaloli, macen aure idan ta samu kanta a ma'aikatar gwamnati, wani lokaci za a samu wani ya dinga hantararta, ana aza mata wasu ƙa'idodi da za su sa ta tsorata da aikin. Wannan dokar da muka yi ta violence against persons duka ta samar da hukunce-hukunce, ta samar da tsarin yadda mace za ta zanna wurin aiki, har da hutun da za a iya bata in ta haihu, har da an mun kai cikin dokar nan ba ita kaɗai ba, ko mijinta in ta haihu mijinta zai iya ɗaukar hutu wurin aiki domin ya zanna da shi da matar shi su kula da jaririn nan da aka haifa na wani lokaci. Wannan kundi a shi kanshi ya yi magana matsala ta samar da gidaje. Samar da wurin zama haƙƙi ne na gwamnati da masu ruwa da tsaki. A nan garin Gusau ina iya ba da misali, akwai bawan Allah wanda yana da mata guda, yana da ɗaya shidda. Matar nan daga ɗaki guda suke zanne gidan haya, da shi da matan nan da ɗiyan nan shidda. Ɗiyan nan shidda, huɗu mata ne kuma sun balaga sun isa aure. Sannan gidan haya ne, ɗaki guda gare su. Idan dai yana son su yi mu'amala ta aure da matar shi, to sai dai su haɗu toilet ƙarfe 4 na asuba. Shi kaɗai ne, in ya wuce wannan lokacin ba za su iya haɗuwa. Sannan ɗiyan nan akwai yashi da ke aure kuma cikin garin Gusau. Ita tana da ɗaki gidanta. Ta ce ya ba ta waɗannan yaran huɗu su rinƙa kwana gidanta, amma ita ba ta da abincin da za ta ba su. Amma akwai wurin kwana. Su zo gidanta su kwana, da safe su koma gidan mahaifinsu. To daga unguwar Dallato yake, ita kuma ƴan uwarshi tana samu. In suka ce za su je samu kullum, bai da kuɗin mashin da zai ba su. Idan suka bi hanya ƙasa, akwai yiwuwar ko dai a tare su ko a ci zarafinsu. Don haka rashin samun mashi da gida ya sa rayuwar shi ta tawaya, rayuwar shi ta kuntata, iyalin sun koma cikin wani yanayi gaba ɗaya na rayuwa. Waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa cikin al'ummarmu nan Gusau kenan da babban birnin jiha. To ina ga ƙauyukanmu da garuruwanmu, irin waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa. Rayuwa ta ma'aikacin gwamnati ne, albashin wani lokaci shekarar ma in ta ƙare, kuɗin hayar da kyar ake biyan wannan ɗakin. So irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Yana da kyau gwamnati ta hito da tsare-tsare da za a gina gidaje a ba masu ƙaramin ƙarfi don a rage irin waɗannan matsaloli da ke faruwa. Wannan kundi ya yi magana abin da ya shahi muhalli da kuma sauyin yanayi. Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya, ba Najeriya ba, muna cikin yanki a duniya da Allah ya albarkata da albarkatun ƙasa na ƙarƙashin ƙasa. Amma yau mun waye gari mu da ke zanne inda albarkatun ƙasa suke ba su amfane mu ba. Daga ƙarshe ba sun haifar mana da cututtuka. Yau an waye gari a ƙaramar hukumar mulki ta Anka da Bukkuyum da wani yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, an kai mizanin da lead poisoning, wannan haƙo zinarin da ake ba bisa ƙa'ida ba, yana haifar da wani iska. Iskan mafi yawa matan da ke haihuwa suna haihuwa yaran mu mara hankali. Ana haihuwa yaran mentally retarded, a haihuwa yaro mai na da lala, kwakwalwar shi rabi ka aiki, ba don komai ba saboda sun yi contract, sun shaƙi wannan gubar dalma.
Wannan dokar tana ƙoƙari gwamnati ta hito da tsari inda za a ba da kariya a haƙo waɗannan ma'adanan bisa yadda ya kamata. A jihar Zamfara, Medecins Sans Frontières sun yi aiki na shekara 11 a jihar Zamfara. Sun tarkata kayansu, project ɗinsu ya ƙare, sun bar jihar Zamfara. Lokacin da za su bari, sun yi yunƙuri ƙwarai su nemi hankalin gwamnati. Gwamnati ta shigo waɗannan illegal miners ɗin, a mai da su artisanal miners, a koya musu yadda za su yi mining ɗin nan a matsayin sana'a hannu, a kuma nuna masu cewa ba a ɗebowa daji a zo gida bakin ɗakin matarka ka wanki. Lokacin da kake wannan wankin, gubar ta sauka ƙasa, yaron kana rairaye ya shaƙa, ya taɓa ƙwaƙwalwar shi. Matar kana da ciki, ta zo wurin shara ta shaƙa, ya shahi wanda a ciki. So daga ƙarshe an tahi abin da ka ɗauka an kai shi Dubai ko Arle Nijar an sayar, abun bai amfane mu ba, an ba mu da ciwo. Yana da kyau gwamnati ta hito da tsari wanda za mu regulate ɗin muhallin, sannan kuma waɗanda ma'adanan da suka zama mana, maimakon su zama mana alheri, su zama mana hitina. To a nemi hanyoyin da za a zama ana iya haƙo su, a tafi wani wuri a wanke su, a tafi da su inda za a sayar, al'umma musu zauna da lahiya. So wannan kundi ya yi magana issue ɗin climate change. Yana da kyau 'yan jaridan da kuma masu ruwa da tsaki su san da cewa akwai wannan. A sai shi ma kundin ya yi magana kan kafafen sadarwa. Kamar yadda muka sani, a zamani ya taho da kafafen sadarwa na zamani wanda ake cewa duniya a tafin hannunka. To amma sai mu tsaya mu kalli alherin ne ya yawa ko sharrin da a ciki. Yau mun waye gari, yaro ɗan ƙarami idan ya zanna ya sa wani abu a social media, da za ka yi tracking ka isko yaron, sai ka ga to ko hukunci za a yi makila ma bai isa hukunci. Don haka 'yan jarida, sai mun wayar da kan al'umma, mu yi amfani da kafafen sadarwa don ya kawo mana ci gaba, don ya haɗa kan al'umma. Cikin jawabin Honorable Hajiya Saudatu Sani, ta ce abinda ta zo ta gani Zamfara, sai ta ga ashe mafi yawa abinda ake faɗi ma dai ga social media. Ta zo ta je kasuwa, ta ga ana hulɗar kasuwanci, ana saye da sayarwa, al'umma na hidimomin su daidai gwargwado. Alhamdulillah, ba za mu ce abin da ake faɗi duka ba gaskiya ba ne, amma dai wani lokaci ana ƙara ma abin gishiri. So sai mai amfani da kafafen sadarwar mu yadda ya kamata, ta zama mana wani ma'auni na haɗa kan al'umma, ba na raba mu. Kafafen watsa labarai sun zama wurare na ƙazahi, sun zama wurare na cin zarafi, musamman na social media. Mutum zai yi a tura abu duniya ta gani, babu wani mataki na a nemo wane ne, babu wani mataki na accountability a gane in na yi akwai hukunci, babu. National Assembly sun so su yi social media law, amma har yanzu abun ya gagara. Saboda ni ko da ka yi doka, sai ka hito da hanyar da za ka iya gane wanda ya abu ba daidai ba, ya za a hukunta shi. To abin da ke hannunka, control towers ɗin nan, mafi yawa regulation kawai kuke yi. In ka diba ba na wayoyin wawa na Najeriya suke ba mafi yawa. So ya za a ka gane? So yana da kyau 'yan jaridan mu da masu ruwa da tsaki mu tattauna ya za mu yi mu mai da kafafen sadarwa su zama wani wuri ne na haɗa kanmu, ba raba kawunan mu. Wannan kundi a shi ma ya yi magana a kan ɓangaren tsaro. To wannan al'amari, kamar yadda kuka sani, ya ci bato kowa tuwo a ƙwarya. Gwamnatin tarayya, idan muka koma ga tsarin mulkin Najeriya, an ce harkar tsaro ta gwamnatin tarayya ce. Amma yau an waye gari, an ka ɗauki kasafin kuɗin jihohi, musamman jihar Zamfara, irin Katsina, mafi yawa abin da ke zo mana na kasafin kuɗinmu ga harkar tsaro yake ƙarewa. Sannan an waye gari yau soja so yake a ce shi ya gwaninta, ɗan sanda so yake a ce shi kaɗai ya gwaninta, jami'in jirgin sama, sojan sama so ake a ce shi kaɗai ya winning one. So dole sai mun nemi hanyoyin da za mu haɗu mu duka mu gane wanga abun haƙƙin mu ne, mu duka mu yaƙe shi a matsayin mu na 'yan ƙasa, mu kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma idan muka tafi kowa zai iya yi shi kaɗai, to ba ran za mu nasara. Don haka gwamnatocinmu na jihohi suke wahala, suke kashe kuɗi masu yawan gaske, amma daga ƙarshe sai ka ga cewa abin da ake gani a ƙasa ba wani abu a zo a yaba ba ne. Shi yasa dole in har tsaro zai ci gaba da zama hannun gwamnatin tarayya, to dole sai an canza hanyoyi, sai an zo da sabbin hanyoyi wanda za a samar da ingantaccen tsaro. Saboda muna kallo da gwamnatocin jihohi da na tarayya ana kashe kuɗi ƙwarar gaske wurin harkar tsaro, amma da ka taho sai ka ga cewa abubuwa ga su nan. Yau mun waye gari soja zai je ya jefa bom ya dawo ya ce kuskure. To in har soja zai yi haka nan, to ya rage?
So wannan kundi ya yi magana issue ɗin matsalar tsaro. A matsayinmu na masu ruwa da tsaki da 'yan jarida, yana da kyau mu faɗakar da al'umma kuma a samar da hanyoyin da shi tsaron zai inganta kuma ya zama ya amfani al'umma. Akwai abubuwan da ake ce ma maganin ta'addanci da rikici da dawamar zaman lafiya. Yau an waye gari ƙungiyoyi tun muna kallon su 'yan ƙanana a matsayin kamar wani ɓangare na wasu addinai, sai su koma ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Su girma sai a koma ma ana biyayya ga wani mutum guda, shi ke ba da umarni a kashe rayuka. Mun ga yadda Boko Haram ta fara. Ta fara a matsayin ƙungiyar addini, da ƙarshe ta koma ƙungiyar ta'addanci. Yau an koma muna kallon ga ISWAP nan tana overlapping daga wasu jihohi, daga wasu ƙasashe, tana shigowa cikin Najeriya. Yau an waye gari wanda ke kudancin Sokoto ba kowa ke bacci ba. An waye gari mutum ya zo yana wani yare wanda ba naka ba, amma kuma ya kashe ka. So waɗannan abubuwa a matsayin mu na 'yan jarida da masu ruwa da tsaki, dole sai an tashi tsaye a domin a ga cewa an yi maganin waɗannan matsaloli. Wannan kundi ya yi magana akan ayyukan jin kai. Jihar Zamfara kowa ya sani muna cikin jihohin da muke fama da matsalolin tsaro wanda ya haifar da garuruwanmu da yawa an tada su. Garuruwanmu da yawa sun koma kango, an kashe al'umma, wasu sun tsero gudun rayuwarsu sun dawo suna yawo sama hanya. A garin Gusau akwai mutumin da garinsu mahaifar shi ga shekara yana iya noma buhu 100, amma ya dawo Gusau ana ba shi abinci ga hannu yana bara, saboda an tada garinsu, ba dan ya sai da dukiyar shi ba, ba dan bai iya noman ba, a an tarwatsa garin, an watsa iyalin, sun dawo saman hanya ake kwana. Yanzu yau in ka tafi Lala, yaro za ka iya ƙirga yaro sama da 1000 wanda ke kwana Lala, ba bara aka kawo shi Gusau ba, a saman hanya ya ciccika shi saboda an tarwatsa garin, wani an kashe uwayen, wani bai ma san inda suke ba. A matsayin gwamnati da masu ruwa da tsaki, ya za mu yi da waɗanda mutane da ke bisa kan hanya? Shi yasa muke neman kullum ƙungiyoyi irin waɗanda su riƙa ma gwamnati domin a samar da tallafi ga mutanen nan. Sannan babban ƙalubale ga gwamnati, dole gwamnati ta yarda ta yi formal IDP camp. Because muna samun wannan ƙalubale, gwamnatocin jihohi ba su son su yi formal IDP camp, ba mu san dalili. Shi yasa mutane suke kan hanya, suke yawo saman street, ba su ma san inda za su je. Kuma mutanen nan 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi kan gwamnati. Don haka dole gwamnati ta samar da wurare a tsugunar da su, a ba su abinci, a ba su kiwon lafiya, a yi masu faɗakarwa hankalinsu ya dawo, a ba su ilimi, saboda an kai mizanin da yanzu kusan kowa ba wanda bai da psychological problem. Ba na komai ba saboda waɗanda matsaloli in bai faru gare ka ba ya faru ga 'yan uwanka. Ni nan mai magana, shekaran jiya ƙane na an ɗauke shi hanyar Kano. Sun dawo daga Kano, 'yan kasuwa ne, sun zo da rana ƙarfe 12 na rana an tare su, an kwashe su, an tare su cikin daji. Shekaran jiya Joyce suka koci a ba da miliyan 250. So in ba a yi maka ba an ma ɗan uwanka. So wannan trauma ɗin kusan ta shafi kowace zuri'a a jihar Zamfara. Ba kusan babu zuri'a da zaka tafi babu, ko dai an kashe ko an ɗauka ko an tarwatsa. In kana zanne cikin gari an tarwatsa na ƙauyen sun dawo gidanka. In da ƙila shi tiya 10 ka isa ga wata, yanzu sai ka ci buhu. Kuma ba wani abu kake yi ba wanda zai ƙara wa tattalin arziki ka ƙarfi don ka ci da waɗannan yan uwa, ko ba ka iya kora su. So ayyukan jin ƙai suna da amfani a kawo ma al'umma tallafi, a samar da matsugunni, a tsugunar da su, a ba su lafiya, a ba su abinci, a ba su ilimi. Jihar Zamfara muna ɗaya daga cikin jihohin da muke da out of school children. Wannan abun na matsalar tsaro ya ƙara ma abun yawa. Ga sunan in za ka iya zuwa Lala da daddare ka ga yaro sama tsakanin express yana kwanciya, nan yake kwana. Da safe ya ci gaba da gararan ba, ya yi da nan ya kwana nan. The next thing, lokacin da za a zo a ce mai taho mu je daji a baka bindiga, ni zai hana ki? So waɗannan are very critical, sai mun inganta hanyoyinmu na ba da agaji da jin kai ga al'umma, musamman waɗanda irin waɗannan abubuwan suka shafa. To babban al'amari shi ne samar da adalci da haƙoƙi ga ɗan adam ga shugabanni. Shugabanninmu mun sani ba jihar Zamfara kawai ba, yau a Najeriya mun koma mun iya zuwa zaɓe, amma daga ƙarshe bayan mun yi zaɓen nan kuma shi kenan. Sannan wani abu muke kawo shi mu 'yan ƙasa, yau da an waye gari zaɓe ya taho, in aka keɓe ka aka ce an baka shugaban ruwa, an baka ɗan wani abu, shi kenan. Ka mance duk wahalar da kai wata shekara 4, ka zanna ka rabe a canye ranar ku jefa mai ƙuri'a ya tafi Abuja ko ya koma gidan gwamnati, shi kenan ba ku ƙara ganin shi. Wannan abu aƙalla yanzu mun yi zaɓe Bakwai ko shida ko bakwai daga 1999 zuwa yanzu, kuma demokuraɗiyya muke jere ba inda soja ya shigo. Amma har yanzu za mu tambayi kanmu, anya shugabanninmu na mana adalci? Yana da kyau mu baka mu ansa. In akwai, mun sani, in ma babu, mun sani. Ina wakilanmu da muka zaɓa? So dole wannan kundi yana magana shugabanni su yi ma al'umma adalci, wakilai su yi wakilci da aka aike su. Wannan kundi ya yi magana kan haƙƙin mata. Mun sha wannan magana cewa babu wani musulunci shine abu na farko da ya fara ba mace yanci, kuma ya recognize ɗin mace a matsayin mutum. Don haka duk abin da zai saba ma haƙƙinta ko ya ci zarafinta ko ya hana ta rayuwa yadda ya kamata, wannan kundi ya yi magana kan ya za a yi tashi tsaye domin a samar da wannan kariya a ga su mata, musamman mata da ƙananan yara da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Shi wannan kundi ya yi magana kan maganar shugabanci da shiga siyasa. To, mu jihar Zamfara kullum muna faɗa cewa addinin musulunci shi ne gaba, muna da shi. Akwai duk da yake gwamnati na ƙoƙari, idan muka kalli makarantunmu na mata da primary school da secondary school, kusan duka mata ke shugabanci su. So daidai gwargwado gwamnati na bakin ƙoƙari wurin ba mata dama su shiga cikin harkokin shugabanci, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da ba da ilimi. Amma magana a shiga siyasa a yi zaɓe, duk da yake gwamnati da kuma tsarin ƙasa bai hana ba, kuma gwamnatin jihar Zamfara ba taɓa hana mace ta yi takara ba, amma dai ya danganta daga addinin mu da al'adar mu na al'umma mu, kuma su iya bin layi su zaɓi mace kamar yadda aka zaɓi Honorable Hajiya Saudatu Sani a matsayin ɗan majalisar tarayya ta wakilci al'umma a yankin da ta fito na jihar Kaduna. So akwai kuma tsarin zaɓe. Tsarin zaɓe na ƙasa, kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe ta ƙasa tana yin zaɓe, kuma akwai ta jiha. To tsarin zaɓuɓɓukan da muke da shi bai saba ma ba inda muka aka tauye haƙƙin wani. Mata suna zuwa su zaɓe, maza suna zuwa su zaɓe, dattawa suna zuwa su zaɓe, matsawar ba saba ma shari'ar da tsarin da zaɓe zo da shi ba. Illa dai abinda za mu kira, ya za a yi mutane masu buƙata ta musamman in su zo wurin zaɓe a yi kula da su, a ba su dama su yi zaɓe saboda yanayin lafiyar jikinsu, su yi zaɓe su koma gida cikin lokaci ba tare da sun sha wahala ba saboda yanayin jikinsu da kuma yanayin abin ga. To shi ma wannan kundin ya yi magana kan ya za a samar da shugabancin mata a matakai na unguwa. Wannan mu nan arewacin Najeriya wannan abu ba zai yi saboda ya saba ma addininmu, ya saba ma al'adunmu. Amma dai a matakin gidaje, a matakin iyalai, mun sani mata suna ba da tasu gudunmuwa, musamman wurin in hidima ta tashi za ka aure da ɗiyarka, dole ka zanna da uwarta ku shawara abubuwan da ya kamata a yi don a kare mutuncinta kuma a sai mata girma gidan mijin da za ta. So amma a mataki na unguwa ba mu kai wannan level da mu a nan jihar Zamfara. So sai kuma abubuwan da suka shafi al'adu na zamantakewa. Akwai abubuwan da al'adunmu ne, amma kuma wani bi wasu ma al'adun addini bai yarda da su. Kamar dokar da muka yi ta Violence Against Persons Act, akwai issue da ke tasowa na tsaga, akwai kaciyar mata. Waɗannan abubuwa al'adu ne, mun tashi mun gane su cikin al'umma, amma akwai waɗanda musulunci ya yarda da su bai hana ba, akwai waɗanda musulunci bai yarda da su ba. Dan ɗaya ka tashi gidanku, kila kuna da asalin Gobirawa, tsaga shidda bakwai an haihi jariri a kware mai fuska, wannan dokar ma ta hana. Ko bille wanga simple bille kila kwara guda. Kuma alhamdulillah al'ummar mu saboda wayewa ta zamani kuma duk kusan an rage irin waɗannan kaciyar mata wanda ake yi in an haihi jaririya da sauransu. Kusan gaba ɗaya al'umma mafi yawa gaskiya yanzu saboda wayewa ta zamani da kuma faɗakarwa da ake yi, al'umma da dama sun daina irin waɗannan al'adun, musamman wanda suka saba ma addini da kuma yanayin zamantakewa. Sannan akwai al'adu masu cutarwa. Misali, kila an tashi ga gida a ce ai kun yo gadon bori. To kowa ya san yanzu bori ma ne kusan in dai ba kila ƙauye ƙauye sosai ba, mafi yawa duk an bar irin waɗannan al'adun masu cutarwa. Ko wannan al'adar ta dambe, mutum ya tashi gidansu a ce an gaji dambe, ka ce ka zanna a yi ta bugun ka ana kware ma fata jiki. Mafi yawa in dai ba mutum bai da abin yi sosai ba ko kuma na kila ƙwaya ko wani abu, da wahala mutum ya shiga cikin irin waɗannan al'adun masu cutarwa na jiki da kuma lafiyar mutum.
To wannan kundi ya yi magana shi, sannan kuma shi ma wannan kundi ya yi magana akan haƙƙi na maza. To wannan wani abu misali abin da muke fuskanta yanzu, musamman ma'aikata, duk wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati, babu wani abu da gwamnati ta samu mashi ko al'umma, sai ka ga da abin da zai biyo baya ya shiga damuwa. Daga nan sai ka fara ganin shi asibiti da dogon fayil ana scanning, daga ƙarshe sai a ce ma hawan jini ko sashen jiki ya mutu, daga nan sai barin duniya. Wanda ya kamata a ce senior citizens ɗin mu, kamar yadda a matakin ƙasa akwai National Senior Citizen Center, ya kamata mu ma a jihar Zamfara gwamnati ta samar da wani tsari, because akwai waɗanda sun yi ritaya amma jikin bai gaji ba, za su iya aiki. A samu masu wasu ayyuka da za su iya ci gaba da rayuwa bayan sun yi ritaya. Ba ya zama da kayan ritaya ana cewa life is sweet after service, ba ta da sweet after service a sai in tana da abun yi. Da zarar kai zanne gida, kai kayan ritaya ka gama aiki, to the next thing abin da zai biyo baya ciwo. Shi yasa yanzu haka mu a majalisar dokoki muna gyaran doka a hukumar taimakekeniya ta kiwon lafiya, ZARKEMA, wanda cikinta mun sa senior citizens ciki, wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati zai iya shiga cikin contributory health care domin ya zama yana iya samun access to basic health care services, wanda zai iya zuwa asibiti shi ma ya samu access ga ayyukan da ke akwai na kiwon lafiya. So wannan irin waɗannan matakai za su sa waɗanda suka girma, dattawa cikin al'umma, a riƙa samu masu aikin yi. Da in muna iya tunawa, wanda ke Bungudu sun san riga nan da ake ce ma 'yan Bungudu. Mafi yawa dattawa za ka isku suna zaune gindin inuwa suna saƙa. Mafi yawa hulunan mu da dattawa za ka ga su ne, mata ma cikin gida za ka ga su ke irin waɗannan sana'o'in. To a samar da hanyoyin da za a dawo da irin waɗannan domin dattawanmu da senior citizens ɗinmu ya zama suna da abun yi bayan sun ƙare aikin gwamnati ko kuma 'yan shekarunsu sun jaya. So akwai abin da ke kundin ya yi magana akan issue ɗin ƙananan hukumomi. To shi matsalar ƙananan hukumomi wani abu ne da ya shafi kundin Najeriya, constitution ɗin Najeriya. Saboda constitution ɗin Najeriya har yanzu bai ba su dama su yi samu cin gashin kansu ba. Don haka har yanzu gwamnoni suke da damar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Wanda kuma kila idan ba an taɓa shi kundin tsarin mulkin Najeriya ba, to shi kaɗai zai iya ba ƙananan hukumomi dama domin su ya zama suna cin gashin kansu, su samar da abin da al'umma suke buƙata a mataki na ƙasa. Wannan shi ne overview na abubuwan da ke ciki. Da fatan mun ƙaru kuma mun abin da ke da akwai tambaya ko clarification, to ka yi ci gaba. Assalamu alaikum. Har da implementation framework an yi an ƙare. Abu guda kawai yake nema ya tafi a majalisar zartarwa ta jiha, Executive Council, wanda yana cikin ayyukan da ma'aikatar mata yanzu haka take ƙoƙari ƙarƙashin jagoranci ita mai girma kwamishina tare da permanent secretary na matsayin little review na document ɗin, saboda an yi wannan document ne lokacin gab da zaɓuɓɓukan da suka wuce. So an yi shi an ƙare, yanzu muna da sabbin shugabanni. Yana da kyau ita kwamishina da za ta kai shi Executive Council ta san me ke ciki, ta san kuma abubuwan da ya kunsa, domin ita za ta gabatar da shi a majalisar zartarwa gaban mai daraja gwamna, wanda idan aka Executive Council ta yi approving ne, to mu ma muna da gender policy na jihar Zamfara. Abinda kawai za mu yi mu fassara shi zuwa harshen mu na Hausa kuma a ci gaba da ɗaukaka shi. So wannan kundi da za mu tattauna kan shi na ƙasa ya fara da muhimmin al'amari wanda ya shahi doka, wato dokokin da za su samar da daidaito tsakanin al'umma, mata, maza, ƙananan yara, mutane masu buƙata ta musamman. To duk da yake zaman da muke yi mafi yawa da 'yan jarida muke yi, yana da kyau mu san wane rawa 'yan jarida za su taka wurin ganin cewa waɗannan tsare-tsare na gwamnati sun samu nasara. Mafi yawa abubuwa da yawa na faruwa a cikin gwamnati waɗanda tsakani da Allah al'umma da yawa ba su san da su. Kuma haƙƙin 'yan jarida ne ba mu yi zanne a garin Gusau kawai ba, a dole mu nemi hanyoyi da al'ummominmu na karkara za su san me yake faruwa. Ma'aikatan mata ta jihar Zamfara tsakani da Allah suna ƙoƙari ƙwarai wurin ganin cewa musamman dokokin da suka shahi samar da adalci ga mata da ƙananan yara Da mutane masu buƙata ta musamman a yi amfani da su. Shekaran jiya ma'aikatan mata ta jagoranci wata mata da ta ci zarafin yarinya karama. Ina da yaƙina al'umma da yawa sun gani a social media, yarinya ya shekara 12 an narka leda ana sa mata a jiki, dan ɗaya uwarta ba ta gida, dan ɗaya mata uban ke riƙonta. Inda ya kasance muku labari, ma'aikatan mata tare da ma'aikatan shari'a an gurfanar da ita gaban shari'a, yanzu haka tana gidan yari na Gusau tana jiran hukunci. Waɗannan abubuwa ba a fito da su, wanda kuma ya kamata al'umma su sani, musamman dokokin da aka yi. Akwai dokoki guda uku masu muhimmanci da aka yi a jihar Zamfara. Na farko, Famsek ya yi magana ta dokar da ta hana cin zarafi, Violence Against Persons Prohibition Law, akwai ta a jihar Zamfara, amma al'ummar jihar Zamfara da yawa ba su san akwai ta. Muna da doka da ta kare haƙƙin yara, Child Protection Law, tun shekara ta 2021 muna da ita, an yi ta, majalisa ta yi, gwamnati ta sa mata hannu. Muna da doka ta mutane masu buƙata ta musamman, Disability Law. Dokokin nan guda uku suna da ba wani ɗan adam da ba su taɓa ba. Sannan ƙarƙashin ma'aikatan mata suke, amma saboda ƙarancin yekuwa da kuma sanar da al'umma, mutane da yawa ba su san akwai dokokin nan. Don haka ina amfani da wannan dama mu yi roƙi ita Advocacy Nigeria da ta haɗa kai da ma'aikatan mata domin waɗannan dokoki a fassara su da Hausa, kuma a samar da hanyoyin da za a yaɗa su domin al'ummar jihar Zamfara su san akwai su, kuma a kai su kotunan mu domin yin hukunci. Domin duk waɗannan dokokin guda uku kowane suna ƙunshe da hukunce-hukunce waɗanda in aka saba abu kaza ga abin da doka ta ce, in aka saba abu kaza ga hukuncin da ke akwai. Kuma har hukuncin rai da rai da na kisa duk akwai cikin waɗannan dokoki, in ya kai mizanin da mutum ya yi cin zarafin da za a yi mashi wannan hukuncin. So wannan kundi na farko abin da yake magana dokoki, ya za a yi dokokinmu su yi samar da daidaito tsakanin al'umma, wanda kamar yadda ba da misali muna jihar Zamfara muna da dokoki alhamdulillah, kuma an yi su, abinda kawai implementation framework ne da wasu dokokinmu suke buƙata. Sannan dokokinmu suna buƙata a fassara su da harsunan Hausa domin al'umma da abin da harsunan ajami, domin a kai su wurare irin makarantunmu, masarautunmu. Kowa ya sani uwayen sarakuna suna yin sulhu. To akwai abubuwan da kila in aka kai dokokinmu a zaurukan su na masarautu za su gane cewa wanga abu ba sulhu za a yi ba, hukunci za a yi. Za su kai shi kotu kuma a yi hukunci don a samar da adalci ga wanda aka ci zarafi ko wanda aka ci zarafi. So wannan ɓangaren dokoki kenan. Wannan kundi ya yi magana kan abin da ya shafi a inganta tattalin arziki da ƙwazon rayuwa. Haƙƙi ne mun sani tattalin arziki, sana'o'i, yin kasuwanci, musamman mata. Musulunci bai hana mace ta yi kasuwanci ba. Hasali ma mun sani a mace ta farko wadda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, Nana Khadija, kowa ya sani ya kasuwa ce, ya shiga cikin kasuwancinta, an yi tare da shi. Wannan shi ya nuna cewa musulunci bai hana mata su yi kasuwanci. So yana da kyau gwamnati da kuma masu ruwa da tsaki, musamman 'yan jarida da muke nan tare da su, yana da kyau mu sani cewa babu wani tsari da ya hana mace ta shiga cikin harkar kasuwanci, musamman kasuwanci wanda bai saba wa shari'ar musulunci ba. Duk abin da za mu yi jihar Zamfara da dokokinmu da tsare-tsaren gwamnati suna ta ne bisa ga abin da ya yi daidai da shari'ar musulunci. To haka mu ma 'yan jarida da ke nan haƙƙinmu ne mu isar da waɗannan saƙonni ga al'umma kuma da magidanta. Babu dalilin da zai sa a ce mace dan tana aure ba za ta yi sana'a ba, dan tana aure ba za ta ba da gudunmawa wurin ci gaban tattalin arzikin al'umma. Wannan yana cikin abubuwan da wannan kundi ya yi magana a kansu. Sannan kuma akwai abubuwan da su ayyuka, musamman aikin sashen lahiya da karantarwa, wanda ittifaƙan a malamanmu da addini an yi ittifaƙin cewa mace za ta iya aikin asibiti, za ta iya aikin karantarwa. Waɗannan abubuwa an bar mu baya sosai, wanda yanzu haka abun takaici, duk wanda matar shi za ta je Federal Medical Center wurin haihuwa, namiji zai anshi haihuwa, saboda gynecologist ɗin mafi yawa maza ne, matan ba su da yawa. Don haka asibitocinmu, duk yadda kake da aƙida ta musulunci da son kariya ga iyalanka, da an ce haihuwa ta zo sai dai aje ka bakin ƙofa kana kallo namiji zai shiga ya karɓi haihuwa. Don haka 'yan jaridunmu mu hito da hanyoyin da za mu wayar da al'umma cewa mata su shiga makarantun lahiya, mata su shiga makarantu na karantarwa, Sannan gwamnatin jihar Zamfara tun shekara ta 2025 akwai dokar da gwamnatin jihar Zamfara ta yi wadda ta ba da dama ga kowace mace da a kowace mazaɓu guda 147 da ke akwai jihar Zamfara, akwai program da ake yi a nan School of Nursing da College of Health Technology Tsafe, wanda ake ce Foundation Year Program. Foundation Year Program ɗin nan tun Najeriya a jihar Zamfara aka fara yin shi, wanda yanzu Kano ta karɓa daga gare mu ta ci gaba, Sokoto ta koya daga gare mu da Kebbi. Kuma program ɗin yanzu haka yana neman ya tsaya. Yana da kyau a waɗanda ke nan da ruwan tsaki su sani cewa akwai buƙatar a yi revival program. Wannan program ɗin ya ba da damar mace ko da F9 flat gare ta, ba ci course ko guda a WAEC ba, za a ɗauke ta ta yi karatun community midwifery a School of Nursing, ko kuma ta yi community and health extension worker a School of Health Technology Tsafe, ta koma garinsu na haihuwa mazaɓarta ta yi aikin ungozo. Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya da muke samun yawan mace-macen mata wurin haihuwa, saboda haka muna da ƙarancin mata wanda ke da ilimi na ungozo. Wannan kundi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙoƙarin fafutuka a samar da daidaito mata mu zo su yi karatu, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma karantarwa a makarantunmu. Wannan kundi kuma ya yi magana kan abin da ya shafi a wasanni da motsa jiki, ba wasan ƙwallo kawai ba, a abubuwa da yawa. Yanzu misali, musamman mata da ke gidaje, za ka ga mace ba ta da wata hanya ta motsa jiki. Za ka ga cewa idan mace tana iya zuwa asibiti, likitocin ba za su iya sanya ta akan tsarurruka wanda za su ci gaba na motsa jiki domin inganta lafiya, musamman na mata da ke cikin gidaje da kuma mazaje da ke ayyuka daban-daban na al'umma. Akwai abubuwan da suka shafi, kamar yadda ya bayani, a tattalin arziki na cikin gida. Mata da yawa mun sani akwai ƙungiyoyin mata, amma muna da ƙarancin ƙungiyoyin mata na sana'o'i. Ina iya ba da misali, a jihar Zamfara akwai ƙungiyar mata masu dubara da ke garin Mada. Wannan ƙungiya ta ba da tallafi da basussuka ga mata, ƙananan sana'o'i na kuli, daka kuka, noman kuɓewa, ƙananan sana'o'i domin mata su tsaya da ƙafafunsu kuma su ba da gudunmawa wurin tafiyar da harkokin gida. Don haka wannan kundi yana cikin abubuwan da yake fafutuka cewa a samar da kundi na yin sana'a, ayyukan tsari na yin sana'o'i, musamman ƙananan sana'o'i. Cikin ayyukan da muka yi bana a jihar Zamfara, wanda Famson ya haɗi na kwana 16 na fafutuka samar da daidaito tsakanin al'umma, wannan yana cikin abubuwan da ƙungiyoyi da ma'aikata da masu ruwa tsaki suka yi da cewa gwamnati ta hito da hukuma wanda ake cewa Micro, Small and Medium Enterprises Development Agency a jihar Zamfara domin ta ba da jari da taimako da tallafi na ƙananan sana'o'i, musamman ga mata da ke cikin gidaje da ƙauyukanmu. Waɗannan shi zai sa a rage yawan faɗace-faɗace da kuma yawan tashin-tashina da ake samu a mataki na iyali, saboda in ya zama mai gida kaɗai ke kawowa, mace ba ta da wani abu take ba da gudunmuwa ga harkar iyali, to yadda tattalin arziki yake da tsauri yanzu a Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya, sai ka ga ana yawan samun tashin tashina wanda yana iya kawo sanadin rabuwar aure. Daga nan iyali kuma sun ta'azzara, yara su koma sama hanya, uwaye su basu sama hanya da sauransu, wanda muna samun orphan and vulnerable child prevalence nasu a jihar Zamfara yanzu. Idan gwamnati ta hito da wannan tsari na samar da tallafi da basussuka na ƙananan 'yan kasuwa, musamman mata, insha Allah za a rage waɗannan matsaloli da ake samu na tattalin arziki da kuma inganta rayuwar mata, musamman waɗanda ke gidajen aure. Wannan kundi ya yi magana akan abin da ya shafi renon ciki da kuma goyo. Mun sani muna da asibitota, kuma asibitotan nan akwai tsarurruka da gwamnatin jihar Zamfara take yi na samar da yanayi na zuwa awo da kuma duba mata masu ciki da samar musu da gidajen sauro na kwana cikin gida da kuma wayar musu da kai na bayan an haihu a zo a yi rigakafi na yara tun daga farko har ƙarshe, har yaro ya kai shekara 5. Sannan da yanayin abincin da za a ba yaro da yanayin kula da za a ba yaro, ya zama yaran sun taso kwakwalwarsu na aiki da basira, ba mu samu matsalar da ake ce ma stunting ba, yaro ya tashi ƙarancin abinci ya sa yaro ya tsutsuge ya koma ɗan ƙarami, ya zama shekarun shi sun yi jikin shi yawa. Da kuma masu cututtuka na musamman irin masu ƙanjamau, akwai tsarurruka na asibitoci da wanda suke karɓar magani da wanda suke zuwa ana wayar musu da kai Ana kuma a nuna musu cewa amfani da magani da kuma zuwa asibiti cikin lokaci a zai iya tsawaita rayuwarsu, ya zama za su iya achieving wasu abubuwa na rayuwa. Wannan kundi kuma yana magana akan kiwon lafiya na mutane masu buƙata ta musamman. Kamar yadda na faɗa, a jihar Zamfara mun yi wannan doka wanda ke kula da mutane masu buƙata ta musamman. Sannan a Najeriya duka ko a federal, cikin dokar disability law ba a yi Disability Trust Fund, amma mu jihar Zamfara mun yi Disability Trust Fund. Kuma trust fund ɗin nan, abin da manufar shi ya zama wani asusu ne wanda zai ba da gudunmuwa ta musamman ga mutane masu buƙata na jihar Zamfara domin a tallafa ma rayuwarsu, a inganta yadda suke gudanar da rayuwa, kuma su san cewa eh, su ma suna cikin mutane kuma suna da haƙƙi akan gwamnati da dukkan al'umma. Sannan samar da dabaru na sana'o'in hannu. A jihar Zamfara muna da skill acquisition center a masarautun guda 18, kuma kowane akwai kayayyakin aiki. Sannan a ma'aikatan mata da ƙananan yara akwai center ita ma ta samar da sana'o'in hannu ga mata musamman da kuma mutane masu buƙata ta musamman, domin ya zama sun yi dogaro da kansu. Akwai tsari na ba da kariya ga zamantakewa. Kamar yadda na ce muku, dokar da muka yi ta hana cin zarafin jinsi, wannan dokar ƙwarai da gaske ta samar da hukunce-hukunce da kuma tsarurruka wanda za su ba da kariya ga yanayin zamantakewa. Kamar misalin da na ba da na wannan yarinya ya karama a shekara 12 da aka dinga narka ma leda a cikinta, ana wahal da ita, ana azabtar da ita da abinci da yunwa da sauransu. Wannan dokoki da muke da su a jihar Zamfara sun samar da dukkan kariyar da ake tunani. Ya rage gare ku 'yan jarida da masu hannu da shuni da masu ruwa da tsaki a faɗa ma al'ummar jihar Zamfara akwai waɗannan dokoki da suka ba da kariya musamman domin inganta yanayin zamantakewa da ke akwai a tsakanin iyali da kuma al'ummomin jihar Zamfara. Wannan kundi ya yi magana akan muhimmancin cibiyoyin ɓangarorin zamantakewa. Kamar yadda na faɗa muku cikin wannan dokar, banda zamantakewa na gida tsakanin magidanci da matar shi da iyalai, akwai yanayin zamantakewa na wurin aiki, akwai yanayin zaman, because saboda muna samun wani bi matsaloli, macen aure idan ta samu kanta a ma'aikatar gwamnati, wani lokaci za a samu wani ya dinga hantarata, ana aza mata wasu ƙa'idodi da za su sa ta tsorata da aikin. Wannan dokar da muka yi ta violence against persons duka ta samar da hukunce-hukunce, ta samar da tsarin yadda mace za ta zanna wurin aiki, har da hutun da za a iya bata in ta haihu, har da an mun kai cikin dokar nan ba ita kaɗai ba, ko mijinta in ta haihu mijinta zai iya ɗaukar hutu wurin aiki domin ya zanna da shi da matar shi su kula da jaririn nan da aka haifa na wani lokaci. Wannan kundi a shi kanshi ya yi magana matsala ta samar da gidaje. Samar da wurin zama haƙƙi ne na gwamnati da masu ruwa da tsaki. A nan garin Gusau ina iya ba da misali, akwai bawan Allah wanda yana da mata guda, yana da ɗaya shidda. Matar nan daga ɗaki guda suke zanne gidan haya, da shi da matan nan da ɗiyan nan shidda. Ɗiyan nan shidda, huɗu mata ne kuma sun balaga sun isa aure. Sannan gidan haya ne, ɗaki guda gare su. Idan dai yana son su yi mu'amala ta aure da matar shi, to sai dai su haɗu toilet ƙarfe 4 na asuba. Shi kaɗai ne, in ya wuce wannan lokacin ba za su iya haɗuwa. Sannan ɗiyan nan akwai yashi da ke aure kuma cikin garin Gusau. Ita tana da ɗaki gidanta. Ta ce ya ba ta waɗannan yaran huɗu su rinƙa kwana gidanta, amma ita ba ta da abincin da za ta ba su. Amma akwai wurin kwana. Su zo gidanta su kwana, da safe su koma gidan mahaifinsu. To daga unguwar Dallato yake, ita kuma ƴan uwarshi tana samu. In suka ce za su je samu kullum, bai da kuɗin mashin da zai ba su. Idan suka bi hanya ƙasa, akwai yiwuwar ko dai a tare su ko a ci zarafinsu. Don haka rashin samun mashi da gida ya sa rayuwar shi ta tawaya, rayuwar shi ta kuntata, iyalin sun koma cikin wani yanayi gaba ɗaya na rayuwa. Waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa cikin al'ummarmu nan Gusau kenan da babban birnin jiha. To ina ga ƙauyukanmu da garuruwanmu, irin waɗannan abubuwa suna nan suna faruwa. Rayuwa ta ma'aikacin gwamnati ne, albashin wani lokaci shekarar ma in ta ƙare, kuɗin hayar da ake biyan wannan ɗakin. So irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa.
Yana da kyau gwamnati ta hito da tsare-tsare da za a gina gidaje a ba masu ƙaramin ƙarfi don a rage irin waɗanda matsaloli da ke faruwa. Wannan kundi ya yi magana abin da ya shahi muhalli da kuma sauyin yanayi. Jihar Zamfara muna cikin jihohi a Najeriya, ba Najeriya ba, muna cikin yanki a duniya da Allah ya albarkata da albarkatun ƙasa na ƙarƙashin ƙasa. Amma yau mun waye gari mu da ke zanne inda albarkatun ƙasa suke ba su amfane mu ba. Daga ƙarshe ba su haifar mana da cututtuka. Yau an waye gari a ƙaramar hukumar mulki ta Anka da Bukkuyum da wani yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, an kai mizanin da lead poisoning, wannan haƙo zinarin da ake ba bisa ƙa'ida ba, yana haifar da wani iska. Iskan mafi yawa matan da ke haihuwa suna haihuwa yaran mu mara hankali. Ana haihuwa yaran mentally retarded, a haihuwa yaro mai na da lala kwakwalwar shi rabi ka aiki, ba don komai ba saboda sun yi contract, sun shaƙi wannan guban dalma. Wannan dokar tana ƙoƙari gwamnati ta hito da tsari inda za a ba da kariya a haƙo waɗannan ma'adanan bisa yadda ya kamata. A jihar Zamfara, Médecins Sans Frontières sun yi aiki na shekara 11 a jihar Zamfara. Sun tarkata kayansu, project ɗinsu ya ƙare, sun bar jihar Zamfara. Lokacin da za su bari sun yi yunƙuri ƙwarai su nemi hankalin gwamnati. Gwamnati ta shigo waɗannan illegal miners ɗin a mai da su artisanal miners, a koya musu yadda za su yi mining ɗin nan a matsayin sana'a hannu. A kuma nuna masu cewa ba a ɗebowa daji a zo gida bakin ɗakin matarka ka wanki. Lokacin da kake wannan wankin, gubar ta sauka ƙasa, yaron kana rairaye ya shaƙa ya taɓa ƙwaƙwalwar shi. Matar kana da ciki ta zo wurin shara ta shaƙa ya shahi wanda a ciki. So daga ƙarshe an tahi abin da ka ɗauka an kai shi Dubai ko Arlit Nijar an sayar, abun bai amfane mu ba, an ba mu da ciwo. Yana da kyau gwamnati ta hito da tsari wanda za mu regulate ɗin muhallin, sannan kuma waɗanda ma'adanan da suka zama mana, maimakon su zama mana alheri su zama mana hitina. To a nemi hanyoyin da za a zama ana iya haƙo su, a tahi wani wuri a wanke su, a tahi da su inda za a sayar, al'umma musu zauna da lahiya. So wannan kundi ya yi magana issue ɗin climate change. Yana da kyau 'yan jaridan da kuma masu ruwa da tsaki su san da cewa akwai wannan. A sai shi ma kundin ya yi magana kan kafafen sadarwa. Kamar yadda muka sani, a zamani ya taho da kafafen sadarwa na zamani wanda ake cewa duniya a tafin hannunka. To amma sai mu tsaya mu kalli alherin ne ya yawa ko sharrin da a ciki. Yau mun waye gari yaro ɗan ƙarami idan ya zanna ya sa wani abu a social media, da za ka yi tracking ka isko yaron sai ka ga to ko hukunci za a yi wakila ma bai isa hukunci. Don haka 'yan jarida sai mun wayar da kan al'umma mu yi amfani da kafafen sadarwa don ya kawo mana ci gaba, don ya haɗa kan al'umma. Cikin jawabin Honorable Hajiya Saudatu Sani ta ce abin da ta zo ta gani Zamfara sai ta ga ashe mafi yawa abin da ake faɗi ma dai ga social media. Ta zo ta je kasuwa ta ga ana hulɗar kasuwanci, ana saye da sayarwa, al'umma na hidimomin su daidai gwargwado. Alhamdulillah, ba za mu ce abin da ake faɗi duka ba gaskiya ba ne, amma dai wani lokaci ana ƙara ma abin gishiri. So sai mai amfani da kafafen sadarwar mu yadda ya kamata ta zama mana wani ma'auni na haɗa kan al'umma ba na raba mu. Kafafen watsa labarai sun zama wurare na ƙazahi, sun zama wurare na cin zarafi, musamman na social media. Mutum zai yi a tura abu duniya ta gani, babu wani mataki na a nemo wane ne, babu wani mataki na accountability a gane in na yi akwai hukunci, babu. National Assembly sun so su yi social media law, amma har yanzu abun ya gagara. Saboda ni ko da ka yi doka sai ka hito da hanyar da za ka iya gane wanda ya abu ba daidai ba ya za a hukunta shi. To abin da ke hannunka, control towers ɗin nan mafi yawa regulation kawai kuke yi nan. In ka diba back na wayoyin wawa na Najeriya suke ba mafi yawa. So ya za a ka gane? So yana da kyau 'yan jaridar mu da masu ruwa da tsaki mu tattauna ya za mu yi mu mai da kafafen sadarwar mu su zama wani wuri ne na haɗa kanmu ba raba kawunan mu. Wannan kundi a shi ma ya yi magana a kan ɓangaren tsaro. To wannan al'amari kamar yadda kuka sani ya ci bato kowa tuwo a ƙwarya. Gwamnatin tarayya, idan muka koma ga tsarin mulkin Najeriya, an ce harkar tsaro ta gwamnatin tarayya ce. Amma yau an waye gari an ka ɗauki kasafin kuɗin jihohi, musamman jihar Zamfara irin Katsina, mafi yawa abin da ke zo mana na kasafin kuɗinmu ga harkar tsaro yake ƙarewa.
Sannan an waye gari yau soja so yake a ce shi ya gwaninta, ɗan sanda so yake a ce shi kaɗai ya gwaninta, jami'in jirgin sama, sojan sama so yake a ce shi kaɗai ya winning one. So dole sai mun nemi hanyoyin da za mu haɗu mu duka mu gane wanga abun haƙƙin mu ne, mu duka mu yaƙe shi a matsayin mu na 'yan ƙasa, mu kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma idan muka tafi kowa zai iya yi shi kaɗai, to ba ran za mu nasara. Don haka gwamnatocinmu na jihohi suke wahala, suke kashe kuɗi masu yawan gaske, amma daga ƙarshe sai ka ga cewa abin da ake gani a ƙasa ba wani abu a zo a yaba ba ne. Shi yasa dole in har tsaro zai ci gaba zama hannun gwamnatin tarayya, to dole sai an canza hanyoyi, sai an zo da sabbin hanyoyi wanda za a samar da ingantaccen tsaro. Saboda muna kallo da gwamnatocin jihohi da na tarayya ana kashe kuɗi ƙwarar gaske wurin harkar tsaro, amma da ka taho sai ka ga cewa abubuwa ga sunan. Yau mun waye gari soja zai je ya je ba mai dawo ya ce kuskure. To in har soja zai yi haka nan, to ya rage? So wannan kundi ya yi magana issue ɗin matsalar tsaro. A matsayinmu na masu ruwa da tsaki da 'yan jarida, yana da kyau mu faɗakar da al'umma kuma a samar da hanyoyin da shi tsaron zai inganta kuma ya zama ya amfani al'umma. Akwai abubuwan da ake ce ma maganin ta'addanci da rikici da dawamar zaman lafiya. Yau an waye gari ƙungiyoyi tun muna kallon su 'yan ƙanana a matsayin kamar wani ɓangare na wasu addinai, sai su koma ƙungiyoyin 'yan ta'adda, su girma, sai a koma mal ana biyayya ga wani mutum guda, shi ke ba da umarni a kashe rayuka. Mun ga yadda Boko Haram ta fara. Ta fara a matsayin ƙungiyar addini, da ƙarshe ta koma ƙungiyar ta'addanci. Yau an koma muna kallon ga ISWAP nan tana overlapping daga wasu jihohi, daga wasu ƙasashe, tana shigowa cikin Najeriya. Yau an waye gari wanda ke kudancin Sokoto ba kowa ke bacci ba. An waye gari mutum ya zo yana wani yare wanda ba naka ba, amma kuma ya kashe ka. So waɗannan abubuwa, a matsayin mu na 'yan jarida da masu ruwa da tsaki, dole sai an tashi tsaye a domin a ga cewa an yi maganin waɗannan matsaloli. Wannan kundi ya yi magana akan ayyukan jin kai. Jihar Zamfara kowa ya sani muna cikin jihohin da muke fama da matsalolin tsaro wanda ya haifar da garuruwanmu da yawa an tada su. Garuruwanmu da yawa sun koma kango, an kashe al'umma, wasu sun tsiro gudun rayuwarsu sun dawo suna yawo sama hanya. A garin Gusau akwai mutumin da garinsu mahaifar shi ga shekara yana iya noma buhu 100, amma ya dawo Gusau ana ba shi abinci ga hannu yana bara, saboda an tada garinsu, ba dan ya sai da dukiyar shi ba, ba dan bai iya noman ba, a an tarwatsa garin, an watsa iyalin, sun dawo saman hanya ake kwana. Yanzu yau in ka tafi Lalan, yaro za ka iya ƙirga yaro sama da 1000 wanda ke kwana Lalan, ba bara aka kawo shi Gusau ba, a saman hanya ya ciccika shi saboda an tarwatsa garin, wani an kashe uwayen, wani bai ma san inda suke ba. A matsayin gwamnati da masu ruwa da tsaki, ya za mu yi da waɗanda mutane da ke bisa kan hanya? Shi yasa muke neman kullum ƙungiyoyi irin waɗanda su riƙa ma gwamnati domin a samar da tallafi ga mutanen nan. Sannan babban ƙalubale ga gwamnati, dole gwamnati ta yarda ta yi formal IDP camp, because muna samun wannan ƙalubale, gwamnatocin jihohi ba su son su yi formal IDP camp, ba mu san dalili. Shi yasa mutane suke kan hanya, suke yawo saman street, ba su ma san inda za su je. Kuma mutanen nan 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi kan gwamnati. Don haka dole gwamnati ta samar da wurare a tsugunar da su, a ba su abinci, a ba su kiwon lafiya, a yi masu faɗakarwa hankalinsu ya dawo, a ba su ilimi, saboda an kai mizanin da yanzu kusan kowa ba wanda bai da psychological problem. Ba na komai ba saboda waɗanda matsaloli in bai faru gare ka ba ya faru ga 'yan uwanka. Ni nan mai magana, shekaran jiya ƙane na an ɗauke shi hanyar Kano. Sun dawo daga Kano, 'yan kasuwa ne, sun zo da rana ƙarfe 12 rana, an tare su, an kwashe su, an tare su cikin daji. Shekaran jiya Joyce suka koci a ba da miliyan 250. So in babu a yi maka ba an ma ɗan uwanka. So wannan trauma ɗin kusan ta shafi kowace zuri'a a jihar Zamfara. Ba kusan babu zuri'ar da zaka tafi babu, ko dai an kashe ko an ɗauka ko an tarwatsa. In kana zanne cikin gari an tarwatsa na ƙauyen sun dawo gidanka. In da ƙila shi tiya 10 ka isa ga wata, yanzu sai ka ci buhu. Kuma ba wani abu kake yi ba wanda zai ƙara wa tattalin arziki ka ƙarfi don ka ci da waɗannan yan uwa, ko ba ka iya kora su. So ayyukan jin ƙai suna da amfani, a kawo ma al'umma tallafi, a samar da matsugunni, a tsugunar da su, a ba su lafiya, a ba su abinci, a ba su ilimi. Jihar Zamfara muna ɗaya daga cikin jihohin da muke da out of school children.
Wannan abun na matsalar tsaro ya ƙara ma abun yawa. Ga sunan, in za ka iya zuwa Lala da daddare ka ga yaro sama tsakanin express yana kwanciya, nan yake kwana. Da safe ya ci gaba da garin ba ya yi da nan ya kwana nan. The next thing, lokacin da za a zo a ce mai taho mu je daji a baka bindiga, ni zai hana ki? So waɗannan are very critical, sai mun inganta hanyoyinmu na ba da agaji da jin kai ga al'umma, musamman waɗanda irin waɗannan abubuwan suka shafa. To, babban al'amari shi ne samar da adalci da haƙoƙi ga ɗan adam ga shugabanni. Shugabanninmu mun sani ba jihar Zamfara kawai ba, yau a Najeriya mun koma mun iya zuwa zaɓe, amma daga ƙarshe bayan mun yi zaɓen nan kuma shi kenan. Sannan wani abu muke kawo shi mu 'yan ƙasa, yau da an waye gari zaɓe ya taho, in aka keɓe ka aka ce an baka shugaban ruwa, an baka ɗan wani abu, shi kenan. Ka mance duk wahalar da kai wata shekara 4, ka zanna ka rabe a canye ranar ku jefa mai ƙuri'a ya tafi Abuja ko ya koma gidan gwamnati, shi kenan ba ku ƙara ganin shi. Wannan abu aƙalla yanzu mun yi zaɓe bakwai ko shidda ko bakwai daga 1999 zuwa yanzu, kuma demokuraɗiyya muke jere ba inda soja shi. Amma har yanzu za mu tambayi kanmu, anya shugabanninmu na mana adalci? Yana da kyau mu baka mu ansa. In akwai, mun sani, in ma babu, mun sani. Ina wakilanmu da muka zaɓa? So dole wannan kundi yana magana shugabanni su yi ma al'umma adalci, wakilai su yi wakilci da aka aike su. Wannan kundi ya yi magana kan haƙƙin mata. Mun sha wannan magana cewa babu wani musulunci shine abu na farko da ya fara ba mace 'yanci kuma ya recognize ɗin mace a matsayin mutum. Don haka duk abin da zai saba ma haƙƙinta ko ya ci zarafinta ko ya hana ta rayuwa yadda ya kamata, wannan kundi ya yi magana kan ya za a yi tashi tsaye domin a samar da wannan kariya a ga su mata, musamman mata da ƙananan yara da kuma mutane masu buƙata ta musamman. Shi wannan kundi ya yi magana kan maganar shugabanci da shiga siyasa. To, mu jihar Zamfara kullum muna faɗa cewa addinin musulunci shi ne gaba, muna da shi. Akwai duk da yake gwamnati na ƙoƙari, idan muka kalli makarantunmu na mata da primary school da secondary school, kusan duka mata ke shugabanci su. So daidai gwargwado gwamnati na bakin ƙoƙari wurin ba mata dama su shiga cikin harkokin shugabanci, musamman abin da ya shafi kiwon lafiya da ba da ilimi. Amma magana a shiga siyasa a yi zaɓe, duk da yake gwamnati da kuma tsarin ƙasa bai hana ba, kuma gwamnatin jihar Zamfara ba taɓa hana mace ta yi takara ba, amma dai ya danganta daga addininmu da al'adarmu na al'umma mu, kuma su iya bin layi su zaɓi mace kamar yadda aka zaɓi Honorable Hajiya Saudatu Sani a matsayin ɗan majalisar tarayya ta wakilci al'umma a yankin da ta fito na jihar Kaduna. So akwai kuma tsarin zaɓe. Tsarin zaɓe na ƙasa, kamar yadda muka sani, hukumar zaɓe ta ƙasa tana yin zaɓe kuma akwai ta jiha. To tsarin zaɓuɓɓukan da muke da shi bai saɓa ma ba inda muka aka tauye haƙƙin wani. Mata suna zuwa su zaɓe, maza suna zuwa su zaɓe, dattawa suna zuwa su zaɓe, matsawar ba saba ma shari'ar da tsarin da zaɓe zo da shi ba. Illa dai abinda za mu kira, ya za a yi mutane masu buƙata ta musamman in su zo wurin zaɓe a kula da su, a ba su dama su yi zaɓe saboda yanayin lafiyar jikinsu, su yi zaɓe su koma gida cikin lokaci ba tare da sun sha wahala ba saboda yanayin jikinsu da kuma yanayin abin ga. To, shi ma wannan kundin ya yi magana kan ya za a samar da shugabancin mata a matakai na unguwa. Wannan muna arewacin Najeriya wannan abu ba zai yi saboda ya saba ma addininmu, ya saba ma al'adunmu. Amma dai a matakin gidaje, a matakin iyalai, mun sani mata suna ba da tasu gudunmuwa, musamman wani in hidima ta tashi za ka aure da ɗiyarka, dole ka zanna da uwarta ku shawara abubuwan da ya kamata a yi don a kare mutuncinta kuma a sai mata girma gidan mijin da za ta. So amma a mataki na unguwa ba mu kai wannan level ɗin ba mu a nan jihar Zamfara. So sai kuma abubuwan da suka shafi al'adu na zamantakewa. Akwai abubuwan da al'adunmu ne, amma kuma wani bi wasu ma al'adun addini bai yarda da su. Kamar dokar da muka yi ta Violence Against Persons Act, akwai issue da ke tasowa na tsaga, akwai kaciyar mata. Waɗanda abubuwa al'adu ne, mun tashi mun gane su cikin al'umma, amma akwai waɗanda musulunci ya yarda da su bai hana ba, akwai waɗanda musulunci bai yarda da su ba. Dan ɗaya ka tashi gidanku, kila kuna da asalin Gobirawa, tsaga shidda bakwai, an haihi jariri a kware mai fuska, Wannan doka ma ta hana. Ko bille wanga simple bille kila kwara guda. Kuma alhamdulillah al'ummar mu saboda wayewa ta zamani kuma duk kusan an rage irin waɗannan kaciyar mata wanda ake yi in an haihi jaririya da sauransu. Kusan gaba ɗaya al'umma mafi yawa gaskiya yanzu saboda wayewa ta zamani da kuma faɗakarwa da ake yi, al'umma da dama sun daina irin waɗannan al'adun, musamman wanda suka saba ma addini da kuma yanayin zamantakewa. Sannan akwai al'adu masu cutarwa. Misali, kila an tashi ga gida a ce ai kun yi gadon bori. To kowa ya san yanzu bori ma ne kusan in dai ba kila ƙauye ƙauye sosai ba, mafi yawa duk an ba irin waɗannan al'adun masu cutarwa. Ko wannan al'adar ta dambe, mutum ya tashi gidansu a ce an gaji dambe, ka ce ka zanna a yi ta bugu ana kware ma fata ciki. Mafi yawa in dai ba mutum bai da abin yi sosai ba ko kuma na kila ƙwaya ko wani abu, da wahala mutum ya shiga cikin irin waɗannan al'adun masu cutarwa na jiki da kuma lafiyar mutum. So wannan kundi ya yi magana shi. Sannan kuma shi ma wannan kundi ya yi magana akan haƙƙi na maza. To wannan wani abu misali abin da muke fuskanta yanzu, musamman ma'aikata, duk wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati, babu wani abu da gwamnati ta samu mashi ko al'umma, sai ka ga da abin da zai biyo baya ya shiga damuwa. Daga nan sai ka fara ganin shi asibiti da dogon fayil ana scanning, daga ƙarshe sai a ce ma hawan jini ko sashen jiki ya mutu, daga nan sai barin duniya. Wanda ya kamata a ce senior citizens ɗin mu, kamar yadda a matakin ƙasa akwai National Senior Citizen Center, ya kamata mu ma a jihar Zamfara gwamnati ta samar da wani tsari, because akwai waɗanda sun yi ritaya amma jikin bai gaji ba, za su iya aiki. A samu masu wasu ayyuka da za su iya ci gaba da rayuwa bayan sun yi ritaya. Ba ya zama da kayan ritaya ana cewa life is sweet after service. Ba ta da sweet after service a sai in tana da abun yi. Da zarar kai zanne gida, kai kayan ritaya ka gama aiki, to the next thing abin da zai biyo baya ciwo. Shi yasa yanzu haka mu a majalisar dokoki muna gyaran doka a hukumar taimakekeniya ta kiwon lafiya, ZAMKEMA, wanda cikinta mun sa senior citizens ciki, wanda ya ritaya ya gama aikin gwamnati zai iya shiga cikin contributory health care domin ya zama yana iya samun access to basic health care services, wanda zai iya zuwa asibiti shi ma ya samu access ga ayyukan da ke akwai na kiwon lafiya. So wannan irin waɗannan matakai za su sa waɗanda suka girma, dattawa cikin al'umma, a riƙa samu masu aikin yi. Da in muna iya tunawa, wanda ke Bungudu sun san rigar nan da ake ce ma 'yan Bungudu. Mafi yawa dattawa za ka isku suna zaune gindin inuwa suna saƙa. Mafi yawa hulunan mu da dattawa za ka ga su ne, mata ma cikin gida za ka ga su ke irin waɗannan sana'o'in. To a samar da hanyoyin da za a dawo da irin waɗannan domin dattawanmu da senior citizens ɗinmu ya zama suna da abun yi bayan sun ƙare aikin gwamnati ko kuma 'yan shekarunsu sun jaya. So akwai abin da ke kundin ya yi magana akan issue ɗin ƙananan hukumomi. To shi matsalar ƙananan hukumomi wani abu ne da ya shafi kundin Najeriya, constitution ɗin Najeriya. Saboda constitution ɗin Najeriya har yanzu bai ba su dama su yi su samu cin gashin kansu ba. Don haka har yanzu gwamnoni suke da damar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Wanda kuma kila idan ba an taɓa shi kundin tsarin mulkin Najeriya ba, to shi kaɗai zai iya ba ƙananan hukumomi dama domin su ya zama suna cin gashin kansu, su samar da abin da al'umma suke buƙata a mataki na ƙasa. Wannan shine overview na abubuwan da ke ciki. Da fatan mun ƙaru kuma mun abin da ke da akwai tambaya ko clarification, to ka yi. Assalamu alaikum.